Yau muna 8 ga watan Rabi'un Sani, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 shekara 2024, a wannan katafaren shirgegen masallaci na Bilal a wannan wato katafaren birni na Kano, inda muka haɗu da fuskokin da an daɗe ba a haɗu ba, wanda da yawa suna tambaya me ya faru na daina shigowa Kano. Na ce wallahi babu abin da ya faru, kawai abubuwa ne suka yi yawa. Akwai ƙauna tsakaninmu da mutanen Kano da kuma yi wa juna fatan alkhairi. Kamar yadda ɗan uwa mai gabatarwa ya faɗa cewa munasabar wannan shigowa, akwai shi ɗan uwa Malam Saifullahi Garba, wanda muna tare da shi tsawon lokaci a nan garin ta fuskar karatu. So sai ya zamanto da duk kowane wata nake shigowa nan garin, ina da majalisi Iya Sunna da masallacin gwagwarmaya. To an yi lokacin da kusan, musamman lokacin da bamabamai suka dinga tashi a nan garin, kusan ina ganin a nan garin ni kaɗai ne nake shigowa daga Kaduna in zo nan garin in yi karatu a Ihya'us Sunna in koma. Kun san lokacin yadda aka shiga halin tsoro da yadda abubuwa suka zama. To daga baya kuma abubuwa suka zo suka min yawan da wani lokaci shigowa kanan bayan sai ya gagara. To ko wancan satin da ya kamata in shigo, mun bar Kaduna mun je Abuja ranar Laraba da niyyar za mu dawo ran Alhamis mu shigo nan. Sai ya zama to uzurin da ya kai mu bai ma gama ranar Alhamis ɗin ba, ita kanta Abuja sai ranar Juma'a muka baro ta, shi yasa ba mu iya shigowa nan ba. So wannan munasabar ya sa muka turo ƴan uwa bisa ga wakilci waɗanda ake tare da su. Akwai ɗan uwa Malam Hamza Albayan da Malam Abu Ruqayya daga Bauchi da kuma Malam Muhammad Gidado daga Gombe. Tunda akwai majalisi da muke karatu so ɗaya a wata a Kaduna, duk da yanzu mun ɗan canza tsarin saboda yanayin abubuwa. Wannan aure na ɗan uwa, Allah ya sa masa albarka. A malamai da suke jagorancin wannan masallaci tun daga kan shi gwani, muna roƙon Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwar kowa da alkhairi ya kuma sa mata albarka. A lakcar da zan yi ba lakca ba ce wacce take da, kun san mutane sun fi so a zo a yi kabarbari, a yi hayaniya, a tashi. Ɗazu ɗaya daga cikin malamai ya ji na ji hankali akan masallacin da muka je, masallacin Inuwa ne ko? Ahmad Inuwa. Ya ji na ji hankali akan wani abu, ya ce to gaskiya yana da kyau in an samu lokaci a nan in sake jan hankali. Ba mamaki tun da lakcar gobe ba a sa mata unwani ba, ta yi ba mamaki muna iya lakcar sukutun akan wannan. Amma asalin abin da shi ɗan uwa ya nema in yi lacca akan shi, a muna karatu a majalisi sai muka zo kan wata gaba haka, sai na ja hankalin ɗalibai. To sai kuma na ce na taɓa fara rubutu a kanta, a shine akwai wani abu da yawa daga cikin malamai suke kuskure a kan shi. To sai na ga akwai buƙatar sai mun ja hankalin malamai da du'atu. In kana malami to dole sai ka dinga duba jiya da kuma yau, shine sanin ya kamata. Ita wannan munasabar da na tattauna a majalisi muna karatu shine abin da yake da alaka da wato ƙarfin mulki da kuma ƙarfin da gwamnati take da shi. To wannan yasa ya nemi cewa da Allah shi ne yana so a tattauna wannan lecture din. To wani abin zai fi karkata musamman waɗanda suke ɗalibai ne masu tasowa a yanzu wajen ƙarfin da mulki yake da shi.
Ita gwamnati, in ka kalli tsarinta da yanayinta, za ka fahimci ƙarfin da take da shi. Allah ne ke ara mata lokaci, kuma karewar ta kai haƙuri, sai dai ka jira sai dai lokacin yayi. To akan wannan nake so in yi lakta akan shi. Shi yasa na ce muku ba lakta ba ce ta kabarbari, saboda kun san musamman su jama'ar gari kullum lakcar da tafi burge su shine wacce zaka zo ka faɗi laifin shugabanni, su kuma ka wanke su. To shikenan, za su yi ta maka kabarbari, za a ce duk garin nan ba malamin Allah sai kai. Allah ya sa mu dace. Na farko, kamar yadda muka sani cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai yake da cikar kamalar da ɗayantakansa ba shi da kishiya. Ke sa kowane irin abu kaga a tsarin Allah ya yi shi yana da negative da positive. Akwai namiji, akwai mace. Da aka yi zamanto za ku ga cewa masu mulki iri biyu ne, kamar yadda masu ilimi iri biyu ne, kamar yadda masu arziki iri biyu ne. Masu mulki iri biyu ne. In na ce akwai wanda Allah ke ara musu dama ta mulki su yi amfani da ita su shimfiɗa adalci ga ƙasa, ƙasa ta zauna lafiya. Akwai kuma wanda in Allah ya ara musu dama ta mulki, to kama kariya suke yi sai yadda hali. Kuma dukkan nau'in nan guda biyu, da wanda suka samu dama ta mulki suka yi abin da ya dace a doron ƙasa, da waɗanda suka ƙi, duk ƙur'ani ya ba da labarinsu. Hikiman shi ne, kai in ka samu mulki sai ka duba ka ga cewa wani ɓangare kai kake ciki. Sannan sai na biyu, hatta shi kansa ilimin in ka duba za ka ga haka ne. Yayin da Allah Maɗaukakin sarki zai faɗa maka ya ce maka inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, sai kuma ya kaito maka sai a ce maka akwai watul alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalaka minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawi. In an baka labarin malami sai a kuma ce to ga wani malami lokacin da ya lalace, saboda tsabar lalacewa mubalaga kaman shedan ne ma ya dawo yana bin sa. Da haka Allah ya siffanta shi ya ce fa masaluhu ka masalil kalbi, kwatankwacin sa kamar kare yake. Sana haka in masu kuɗi ne zaka samu nau'i iri biyu ne. Akwai wannan Allah zai ara musu dama ta kuɗi, abin da za su yi shine wajahar da kuɗin wajen aikin alkhairi, akan shi rayuwarsu za ta ƙare. Akwai kuma wanda Allah ke ara musu dama ta kuɗi, banda ɓanna da dukiyar ba abin da suke yi. Wanda shine dalilin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin wato ƙaruna. Babban abin da yasa nake so in ja hankali shine duk wani malami da yake yana ganin yana da imani da kusanci da Allah bai kai annabawa ba. To a ƙa'ida a matsayin ka na mai da'awa, fito da gaba da gaba da gwamnati ba naka ba ne, sai in ya zama lalura ba yadda za a yi. Saboda haka za ku ga cewa mu'uzamin annaba kamar yadda za mu karanta, wasu za ka ga in gwamnati ta taso musu saboda haɗarinta da ƙarfinta, wallahi hijira suke su bar gari, sai dai daga baya Allah ya kawo musu ɗauki. Tsawon kana ganin kai malami ne, ka ruɗu da yawan jama'a da girman masallacinka da yawan jama'arka da kabarbarinka, wallahi akwai wanda in fitina ta taso tiya ga sun haka buga watsewa za shi. Inda za ka samu shekara 1, 2, 3, 4, 5, ba wai mutuwa kai ba, kana da rai amma kana kulle, billahi lazi wanda suke maka kabbaran nan, makomar iyalanka ma ba wanda zai bincika ya za su rayu. Wannan duk akwai shi. Allah ta'ala ya ba mu labari cewa alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbih, baka ga wanda ya jayayya da Annabi Ibrahim ba akan al'amarin Ubangiji, saboda mai an atahu Allahul mulka, saboda Allah kawai ya bashi mulki. Idh qala Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce masa rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, ni Allah da nake kira nake cewa a zo a bauta mai, shi ke da ikon ya kashe ya raya. Saboda tsabar mulki sai ya ce qala ana uhuyi wa umitu, ni ma ina iya kashewa in raya. To lokacin da Annabi Ibrahim ya ga wawa ne sai ya ce fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi, Allah da nake kira nake cewa a zo a bi shine wannan kullun idan rana ta fulto da safe daga gabas sai ta yamma. Wannan shine dalilin da yasa idan kana karanta Qur'ani wani gurin sai kaga Allah madaukakin sarki ya ce maka rabbul mashariqi wa rabbul magharibi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Da haka yanzu an ce maka gabas ɗaya ka san yanzu nan ne, yamma ɗaya ka san nan ne. Wani gurin in kana karanta Qur'ani sai ka ji Allah madaukakin sarki ya ce rabbul mashariqaini wa rabbul magharibaini, gabas biyu sai ce maka yamma biyu. To ina ne gabas biyu yanzu, ina ne yamma biyu? Wani gurin in kana karanta Qur'ani sai ce muka fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadiruna, sai ya ce maka gabas da yawa, sannan sai ya ce maka yamma da yawa. Ina ne gabas da yawa, ina ne yamma da yawa? Saboda tsarin da Allah ya sa wa rana inda za ta bullo a gabas da safe ba guri ɗaya ba ne. Shi yasa Allah ya kira shi mashariƙai ne, ya ce masa masharik. Haka inda take zuwa ta faɗi da yamma ba guri ɗaya ba ne, shi yasa ya ce magaribai ne magari. To wannan ranar da muke ganin ta ɗaya daga cikin alamomi ne manya wanda suke nuna akwai Allah. Shi yasa lokacin da giyar mulki ta ɗebe shi ya ce shi ma zai iya kashewa ya raya. Sai Annabi Ibrahim ya ce to ai ni Allah fa da nake magana shine wanda kullum idan gari ya waye ana kallon rana za ta fito daga gabas ta yamma. To kai yanzu tunda haka ne, kai ma fito da naka ranar daga yamma sai ta yo gabas, sai su yi kilashin. Ga ranar shi wancan Allah ta fito daga gabas za ta yi yamma, kai kuma ga taka daga yamma ta fito za ta yi gabas. Daga nan yanzu an ɗauko abin da ya fi ƙarfinsa ba zai iya ba. Allah ya ce fa buhita alladhi kafar, wanda yake kafiri ne sai ya kunyata. Da haka buhita a nan gurin yana daga cikin af'alu wanda ake gina su akan mabnin lil majhul kamar yadda suke faɗa, ko mabnin ala ma lam yusamma fa'iluhu, amma kuma ba mabnin lil majhul ba ne. Kaman waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'a. To wannan ƙarfin mulki kenan. Da haka Allah sai ce fa buhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah madaukakin sarki ya ba da labarin bani Isra'ila cewa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira. Fa idza jaa wa'du ulahuma ba'asna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyari wa kana wa'dan maf'ula. Allah ya faɗi cewa za su yi ɓanna su biyu, sannan za su ɗaukaka ɗaukaka ta ɓanna. Idan sakamako na ɗaya ya zo saboda abin da suka yi na ɓanna, Allah ce za mu turo musu da bayanmu ma'abuta yaƙi masu tsanani, haka za su zo tsakiyar gidajensu su yi abin da za su yi na ɓanna na ruguza su. Sannan Allah ya ce wa kana wa'adan maf'ula, sai ya ce musu wato thumma radadna lakum al-karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum aksara nafira. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'atum falaha. Sai ya ce musu fa idza jaa wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra wa liyutabbiru ma alaw tatbira. Da haka ƙarfin mulki ne kisawa in aka shigo gari duk abin da baka yi tsammanin ana iya lalata shi ba, ana iya amfani da ƙarfin mulki ainihin wato a lalata shi. Wannan dalilin yasa za ku ga yana daga cikin waɗanda Allah ya yi ta ambata a Ƙur'ani akwai Fir'auna. Allah ya ce summa arsalna Musa wa akahu Haruna bi ayatina wa sultanin mubin. Sannan muka aika Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna da ayoyinmu, sannan da hujja wacce take mabayyaniya, ila fir'auna wa mala'ihi, zuwa ga fir'auna da mutanansa, amma fastakbaru wa kanu qauman ali. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Muna karanta maka labarin Annabi Musa da mutanansa, amma ga mutanen da za su yi imani. Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi, fir'auna ya ɗaukaka a bayan ƙasa amma taɓanna. Wannan yasa wa ja'ala ahlaha shiya'an, ya kakkasa mutane gida-gida, yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana raunana wasu jama'a a cikin su, yuzabbihu abana'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin.
Fir'auna yana cikin maɓannata. Wa nuridu, amma Allah ya ce muna nufin annamunna alal ladina stud'ifu fil ardi, wa'anda aka raunata a doron ƙasa ɗin sai mun yi musu ainihin wato baiwar da wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisi wa numakkina lahum fil ardi, za mu ba su tamkini a bayan ƙasa. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharu. Abinda suke gudu kada ya faru na ƙwacewar mulkin, Allah subhanahu wata'ala ya ce su ya faru. Cikin abin da daga ƙarshe in lokaci ya bayar zan wa mutane bishara, sanadin mutane suka ƙi yin abin da ya dace, in Allah ya turo shugabanni suka yi musu azaba, su kuma shugabannin Allah ne ke musu azaba. Da haka wala ya gara ka yadda ɗan adam ya maka azaba da azabar ka ta taho dare daga wajen Allah, ko ba shikenan ba? Shikenan kawai. Da haka ya zamanto Allah ya yi ta ba da labari cewa ƙaruna wa hama wa ƙaruna wa fir'auna wa hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa wa nada fir'aunu fi qaumihi, fir'auna ya taɓa sawa aka yi kira cikin mutanensa, yake cewa qala ya qaumi alaysa li mulku Misra, ba ni nake da mulkin Misra ba. Da haka malamai suka ce abu guda uku duk wanda dama bai nisance su ba sai sun kai shi sun baro. Akwai ana, akwai indi, akwai ni. Ana ita ta hallaka iblis. An ce ma Annabi Adamu sujjada, ya ce ba zai ba, ana khairun minhu. Sanda duk za a zo yin abu kullum kana ganin kai ka fi cancanta sama da kowa, to wallahi ka samu matsala. Ana, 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 ni, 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 ita ce ta farko. Sannan akwai indi. Sanda aka zo aka mai nasiha, Allah ya bashi dama ta kuɗi, cewa ya ƙala inna ma utituhu ala ilmin indi. Sana akwai li, yadda fir'auna ya faɗa cewa alaysa li mulku Misra, ba ni nake da mulkin Misra ba, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, yanzu wayannan ƙoramin ba a ƙarƙashin mulki na suke gudana ba, afala tubsirun, ba kwa kallo ne? Am ana khairun, ni ne mafi alheri, am hadha alladhi huwa mahinun, akan wannan wulaƙantaccen wala ya kadu bin wanda ko magana ma bai iya ba, wai Annabi Musa ne kaskantacce wulaƙantacce, wai ko magana ma bai iya ba. So wannan da daga nan zaka fara fahimtar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kasa masu mulki. Farko tukunna akwai mabannata, da wayancan da Allah ya faɗa cewa wali yutabbiru ma alau tatbira, da fir'auna da ya ba da labari wanda da kansa Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, wallahi yana daga cikin mabannata. Da akwai masu mulkin da Allah ke ara musu dama, amma amfani suke da wannan damar don yin ɓanna a doron ƙasa. Wannan yasa da wannan Allah ya ara ma dama ta mulki, da dama ta kuɗi, da dama ta ilimi, na rantse muku da Allah duk wanda ya ƙi yin abin da ya dace, billahi allazi in mutuwa ta zo sai ya fi kowa da na sani. Saboda duk wanda ka ga ba a cikin ɓangaren nan guda uku yake ba, za ka ga taba'un bi yake ga wa'annan. To ɗaukar ka a baka kuɗi ko a baka ilimi ko a baka mulki, ka sani cewa fa ba fa kafi kowa ba ne, jarraba ka kai ma Allah yi. Daga lokacin da Allah zai maka kowane irin matsayi a duniya, da ka fahimci cewa jarraba ka Allah yi, to zaka zauna lafiya. Kullum ƙoƙarin ka ya za a yi abin da aka jarrabe ka da shi ka sauke nauyin, kakka faɗi jarrabawa. Sanda kafiran Maka suka matsa suna ta cewa wannan wani irin annabi ne, mali hadar rasul, wani irin annabi ne wannan, ya akulu ta'ama, a ce annabi yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, ya kasuwa, laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nazira. Me yasa ba a saukar da mala'ika ba su dinga yawon wa'azi tare? Wayan annabi ya faɗi magana sai mala'ika Jibril ya leƙo sai ya ce eh da gaske annabi ne, ku yadda. Dan adam saboda takife, wayan ba haka ba ba za su yadda ba. Aw yulqa ilaihi kanzun, ko a saukan masa da wata taskar arziki, aw takunu lahu jannatun, ko ya zama yana da wata makekiyar gonar da ya akulu minha. In annabi yana buƙatar abinci kawai shigowa shiga kawai zai ya ɗibo ya fito. Allah ya ce wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Azalimai sun ce Ba komai kuke ba sai mutumin da yake sahir. Da haka musura da ma'anan sahir. Allah ya ce unzur kaifa darabu lakal amsala fadallu fala yastati'una sabila. Tabarakallazi in sha'a. Tsarki ya tabbata da albarka da sarkin da ya ga dama ja'ala laka khairan min zalika. Duk abin da suke faɗa ma mafi alherin shi Allah zai baka. Ja'ala laka khairan min zalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. Sai ya kawo fada fada ta mulki ma sai baka. Da zai ba su amsa a can ƙarshe Allah ce musu wa ma arsalna qablaka minal mursalina. Ai ba mu taɓa turo wani manzo ba kafin ka illa innahum la yakuluna ta'ama. Suna cin abinci. Wa yamshuna fil aswaq, suna zuwa kasuwa. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan. Na jarrabi sashen ku da sashen ku. Allah ya ce a tasbiru, ko za ku yi haƙuri kuwa? In Allah ya baka karatu ya jarrabe ka da jahilai, bala'i ya taso masa, kana ƙoƙarin jan su kar a shiga bala'i, suna ɗura maka zagi. Wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila nari. Ba haka ake fama a ƙasar nan ba, musamman mu nan yankin, sanda duka hango wata matsala, to lokacin mutane ba sa fahimtar ka sai an shiga bala'in tukunna. Wani lokaci sai ka mutu ma sai a zo ana tuna magana ka, sanda tunawan su kuma bai da amfani a gurin su. Sai a ce nan fa malam wane ya faɗi magana kaza fa. Amma sanda kake hango matsala kana cewa ga matsala kaza nan na zuwa, ai hankali, wala lokacin mutane dura maka a shari'a suke. Shine waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan, na sanya sashen ku da sashen ku zan jarrabe su, a tasbiru ko kwa ya haƙuri. Idan kai mai kuɗi ne, Allah ya jarrabe ka da talakawa. Shi yasa kullun nake faɗa mu wanda Allah ya ba su dama ta abin hannu, ka yadda da jarrabawar, gara Allah ya baka wani ya zo ka bashi, da Allah ya maka jarrabawar abin da ke hannunka ya ƙwace kuma ya sa maka buƙata ya tirsa ka sai ka tafi gurin wani. Wannan yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Dukkanin an tashi za ku iya faɗa cewa akwai waɗanda kun san da suna da shi, yanzu sun dawo ba su dawa. Da gurinsu ake zuwa, yanzu su ma sun dawo suna zuwa wajen wa? Wajen wani. Baina ashiyatin wa duhaha, abin da baka yi tsammanin Allah zai canza ba sai kaga ya canza shi. Shi yasa kullun nake faɗawa ɗalibai, nace ni na fi so Allah subhanahu wata'ala ya bani kuɗi. In kana ɗalibi ka zo in koya ma karatu in baka kuɗi kuma. Amma daga ran da na dawo ina jiran ɗalibi shi zai bani, kaga an samu matsala. To ka zo ni ina malamu in karantar da kai kuma in baka kuɗi, ba shi kenan ba? Gara jarrabawa ni ina da shi in baka, da Allah ya mun jarrabawa ina malami kana ɗalibi, kai nake jiran ka kawo. Waja'alna ba'dakum li ba'din. To haka Allah zai jarrabe kai. In kana da arziki, akwai mutumin da ya zo gurin ka kasan cewa wallahi wannan turo shi aka yi dan ai maka jarrabawa da shi. In ka gane haka ka gane, in baka gane ba baka gane ba, shikenan. Kuma dama su matsalar kuɗi ɗayan uku ne: ko ka mutu ka bar su, ko su mutu su bakka, ko a ragas. Shikenan kawai. Wanda Allah ya ara mai dama ta hanyar ya gina abin da ya kamata ya gina na rayuwarsa kafin, shikenan. Shi yasa za ku ga duk wanda ya kamata ya abin da ya kamata ya bai yi ba, Allah cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Ku ciyar abin da muka baku. Wannan infaƙin ba ya shafi kawai kuɗi ba ne. Allah ya ce min qabli an ya'ti ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Kaga mutum zai dinga cewa zan yi sadaka, zan kasance daga cikin mutanen kirki. Allah zai ce ina, walan yu'akhkhirullahu nafsan idza jaa ajaluha. To shi yasa Allah da ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan, na jarraba sashen ku da sashen ku, sai ce a tasbiru, ko za ku yi haƙuri kuwa? In Allah ya baka, in wani ya zo, in babu i ƙoƙari koyi da annabi ya zamanto ƙaulin ma'aruf. In akwai ka bashi, in babu faɗa mai magana mai daɗi ku rabu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake.
Shi yasa Allah sai ya rufe ar ya ce wa kana rabbuka basira. Ubangiji subhanahu wata'ala yana gani. Yayin da ya saka wasu jarrabawa akan wasu, to yana kallon waye haƙuri, waye ƙin haƙuri, waye abin da ya kamata, waye wanda ya ƙin abin da ya kamata. Ɓangare na biyu na masu mulki shine waɗanda suka yi abin da ya kamata sanda suka samu dama. Allah ya ba mu labarin Zarƙarnaini cewa yas'alunaka an Zarƙarnaini, sai ce qul sa'atlu alaikum minhu. Suna tambaye ka akan Allah, ce zan ba ku labarin shi. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in. Mun ba shi tamkini, dama ta shugabanci a bayan ƙasa da kowane irin sababi. Allah ya ce fa'atba sababa, sai ya bi wannan sababin. Hatta idza balaga maghriba shamsi wajadaha taghru fi ainin hami'atin wa wajada indaha qauma. Lokacin da ya je wannan gurin ya samu wasu mutane, qulna ya Zulqarnaini, muka ce masa ya Zulqarnaini, imma an tu'adhibu imma an tattakhidha fihim husna, ko dai kai masa azaba ko kuma ka riƙi abin da yake shine wanda yake yana da kyau. Qala, sai ya ce amma man zalama, wanda ya zalunci, fa sawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih fa yu'adhibuhu azaban. In mutum ya ƙi bin Allah a nan duniya mu mai azaba, kaga dama ta mulki, sannan kuma in ya koma gurin Allah ya masa abin da ya kamata. Wa amma man amana wa amila salihan falahu jaza'an alhusna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Wanda yayi imani yayi aiki mai kyau, to yana da sakamako mai kyau. Sannan shi bin Allah fa, idan ana maganan sakamako, kamar yadda saba ma Allah in ana maganan sakamakon shi, ba wai kowanne sai an je lahira ba ne. Tun daga duniya in ka saba ma Allah za ka fara ganin natijar sakamakon kafin ku haɗu da Allah. To haka bin Allah yake, in ka bi shi tun daga duniya za ka fara ganin natijar sakamakon kafin ku haɗu da wa? Kafin ku haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka sai Allah Maɗaukakin sarki da ya faɗi wannan, mun san abin da ya faru wajen mutanen da ya je ya samu suna wannan rayuwar, wanda ya zo ya sanya katanga tsakanin shi da su ta yadda ba za su iya huda ta su shigo ba. Wannan damar da ƙarfin mulki ya yi amfani da ita wajen zagaye ƙasashe daga nan zuwa nan. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin annabawa guda biyu banda Zarƙarnaini, akwai Annabi Sulaimanu, akwai Annabi Dawud. A Suratul Namli Allah ya haɗa su duka guri ɗaya, ya ce wala qad ataina Dawuda wa Sulaimana ilman, mun ba su ilimi. Wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Allah sai ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud, Annabi Sulaiman ya gaji Annabi Dawud. Wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay'in. Bayan an sanar da mu maganar tsuntsaye, sannan an ba mu duk wani abu da mulki ke buƙata. Inna hada, lallai wannan, lahuwal fadlul mubin, falala ce wacce take babba. Allah sai ya ce wa hushira li Sulaimana, an tara wa Annabi Sulaimana junuduhu, rundunarsa, min aljinni wal insi wat tayri fahum yuzau, su suke masa rakiya. Allah ya ce hatta idza atau ala wadin namli, har sai da ya kusan zuwa gidan wata turuwa, qalatin namla, sai tururuwa ta ce ya ayyuhan namlu, ya ku taron tururuwa, udkhulu masakinakum. Shi yasa muke faɗa ma mutane, muke cewa duk ilimin da ka sani a doron duniya, idan dai ba ilimin da annabawa ke zuwa da shi ba ne, wallahi ɗauko ilimin ɗaga shi, sai kaga wata dabba ce malaminka a wannan ilimin. Ɗauko shi. Kuma wannan babu istisna'i. Yanzu mutum nawa ne zaka da an ce maka ya je Dakta ne ko profesa ne a harkar veterinary, akan dabbobi ya karatu? Da Allah, shi ya karatu a gurinsu ko su suka karatu a gurin shi? Waye ya karanci wani abu a wajen wani? Duk wannan digirin uku ba ko ya zama profesa ya farfara, a gurin dabbobi ya koyi karatu. Su dabbobi ba su koyi komai a gurin shi ba wallahi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Shi yasa na sha faɗa nake cewa Bahaushe ne yake cewa wai tsakanin dabba da ɗan adam hankali, na ce ba hankali ba ne. Tsakanin dabba da ɗan adam ikhtiyari ne, zaɓi ne kawai. Kai Allah ya baka zaɓi, ita kuma ba ta da zaɓi, shine kawai bambanci.
Amma da abin da kake tunanin kana da shi, to shi ma za ka samu Allah ya yi wannan a cikin dabbobi sama da na ɗan adam ɗin ba. Shi yasa za ka samu in ana so a kamanta wasu abubuwa da wasu abubuwa, yanzu duk yadda za a kamanta mutum wajen jarumta, sai dai a kamanta shi a ce kamar zaki yake. In wajen ƙarfi ne, sai dai a ce kamar giwa yake. In wajen kwalliya ne, sai dai a ce kamar ɗawisu yake. Eh, saboda haka Allah subhanahu shi yasa ɗan adam na farko da ya kashe wani lokacin da ya ƙi bin shari'a, ai kun ga yadda zai rufe gawa ɗan uwansa bai ma sani ba. Sai da Allah ya turo fa ba'asallahu guraban yabhasu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari. Sai da Allah ya turo hankaka bi koya mai ya zai rufe gawa ɗan uwansa. E, ku nemi masu kiwo za su faɗa muku, wanda zai tattara shanu ya tafi kiwo, wanda za su fito daga gidaje mabambanta, akwai junction ɗin da idan sun haɗu, in an dawo daga kiwon, daga wannan junction ɗin kowace in ta rabu ta san inda za ta tafi gidansu. A to kai ma mai bambancin in an rabu daga nan ba ka san inda kai ba? Eh, kawai bambancin ka da su su ne kai kana da ikhtiyari, su ba su da ikhtiyari. Shi yasa nan Allah ya ce qalatin namla, tururuwa ta ce ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum, kowa ya shiga gida. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, kada Sulaiman izo ya tattaka ku da rundunar sauhum la yashuruna, bai sani ba. Sannan ta yi magana, tazaran yana da tsawo, tana yin magana sai Allah ya ɗauko magana sai kunnen sai ji. Fatabassama dahikan min qawliha, sai dariya ya murmushi saboda magana da ta yi. Wa qala, sai ya ce rabbi auzi'ni, Allah ka karfafe ni, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, in gode maka akan ni'imar da kai mu, sannan wa ala walidayya, wa an a'mala salihan tardahu, wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Kun ga kasancewarsa mai mulki lokacin bai ce to mu ne mai takalman ƙarfe ba, duk wanda muka taka ya taku. A'a, dariya ya murmushi ya ce ma yana roƙon Allah ya karfafe shi akan ni'imar da ya masa. Wannan nan ɗan kenan. Uban Allah haka ya dinga faɗa a suratu Sad da suratu Saba cewa wala qad atina Dawuda minna fadla ya jibalu awwi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabiqatin wa qaddir fi sard wa a'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Da haka ya zamanto duk wata masana'anta da za yanzu ta kera yadda za a sarrafa ƙarfe, Annabi Dawud da shi da yana nan bai buƙatar wannan masana'antar. Yadda yake so ya sarrafa ƙarfi haka ne, bai buƙatar kowane inji ko kowace irin ma'aikata saboda mulki. To wayannan annabawan guda biyu suna daga cikin waɗanda aka yi istisna'i, ga su annabawa sannan ga kuma ƙarfin mulki. Shi yasa za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala da zai ba annaba haƙuri a wani gurin sai da ya ce masa isbir ala ma yaquluna, eh, haƙuri akan abin da mutane ke faɗa maka. Wadhkur abdana Dawuda dhal aid innahu awwa, ka tuna bawon mu Annabi Dawuda ma'abucin ƙarfi, saboda Annabi Dawuda yana komawa zuwa ga Allah sai ce inna sakharna aljibala ma'ahu, mun hore duwatsu tare da shi, sabbihna bil ashi wal ishra, suna yin tasbihi tare da Allah, wa tsaira mahshura kullun lahu awwa. Wa shaddadna mulkahu, Allah ya ce maka ƙarfafa mulkin sa, wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab, muka bashi hikima ga tantance zance. Wannan dalilin yasa Allah ya kawo kissar sa a cikin suratu Sad dan ya ja hankali akan abu guda ɗaya, cewa wa hal ataka naba'ul khasmi, da Allah ko labarin masu husuma ya zo maka, ittasawwalul mihrab, lokacin da suka tsallaka katanga suka samu Annabi Dawud inda ya keɓance waje mai daraja a cikin gidansa. Iddakalu ala Dawud, sanda suka shigo Annabi Dawud bai tsammanin wani dan adam zai shigo ba, fa zai aminu, sai ya firgita ya ji tsoro. Wannan tsoro ne na ɗabi'a. Da suka gane ya tsorata, ƙalu, sai suka ce masa la takakka ji tsoro, kasmani baga ba'aduna ala ba'ad, masu husuma ne, ɗaya ya zalunci ɗaya, fa hukum bainana bil haqqi, hukunci tsakaninmu da gaskiya, wala tushdid, kada ka zalunci kowa, wa hadina ila sawa'is sirat, dan Allah tsora mu akan abin da ya dace. Ɗaya sai ya fara bayani cewa inna hada akhi, wannan dan uwana ne, lahu tis'un wa tis'una na'aja, yana da tinkiya guda 99, Waliya na ajatun wahida, ne kuma ina da guda ɗaya. Faƙala akfilni ha, ya ce sai na bashi ƙwaya ɗan ya haɗa da nashi guda su zama 100. Sannan wa azzani fil kitab, kuma igallabe ni wajen magana, ya takura min. Kun san ɗan adam yadda yake. Shi kuma Annabi Dawuda yana ji, yaga wannan wani irin rashin imani ne. Ya za a yi mutumin da yake da tinkiya guda 99, ga mai guda ɗaya, maimakon inda ‘yan uwantaka ka ɗauko guda tara ka ba shi ka ce nashi su zama 10, kai kaya ma ne da 90, amma sai ka ce wai ƙwaya ɗayan ma da ya rage wai dole sai ya baka ka haɗa da naka su zama guda tara, guda 100, shi ya zauna ba komai. Daga nan ne wasu malamai suke maganan kinaya ne. Wannan maganar da ake kawo ba daidai ba ne, ko da ka karanta ta a littattafan tafsiri, kuskure ne. Ɗabi'a ta ɗan adam, musamman malamai da suke sauraron kisa-kisan mata, sai kun ba hankali. Wallahi wata matar in ta zo ta kawo ƙaran mijinta tana kuka, ta ce ya mata kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, sai ka ji kamar da mijin ya zo ka tashi kai ta dukansa wallahi. Amma wallahi wayannan kisa-kisan da suke kawowa, in kai haƙuri ka bincika za ka samu uku ne gaskiya, wallahi bakwai ba gaskiya ba ne. Wadda ka ɗabi'ar su su zalunci kuma su zo su fashe da kuka kuma su ci an zalunce su. To shi yasa yana fara bayani da ya faɗi haka, maimakon Annabi Dawuda ya ji na ɗayan ya dawo ya tambaye ɗayan ya ce kai kuma to me ya faru? Yana ji mutum ya ce wannan ɗan uwan nawa yana da tinkiya guda 99, ni kuma ina da guda ɗaya, kuma ya ce sai na ba shi ƙwaya ɗayan ya haɗa da nashi guda 100 ya riƙe. Sai hankalin Annabi Dawud ya tashi, ƙala sai ya ce laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni aji, wala ya zalunce ka. Sai ya shiga bayani ba, sai ya ce wa inna kathiran minal khulada'i, dama da yawa mutane in dai mu'amala ta hada, hulɗa ta hada, to la yabghi ba'duhum ala ba'd, sashi dama yakan zalunci sashi, illa alladhina amanu wa amilus salihati, sai wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, wa qalilun mahum, amma ɗan kaɗan ne. To lokacin ne Allah ya ce wa banna Dawudu annama fatannahu, Annabi Dawud ya tabbatar wayanda aka turo ɗin nan suka zo jarraba shi maka inda Allah. Fa kharra raki an wa'ana, sai Annabi Dawud ya faɗi ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Allah yake cewa fastaghfar rabbahu wa kharra raki'an wa'ana, ya nemi gafaran Allah. Kun ga ana so a nuna wa mai mulki ko a kotu ko a ina ne, sanda duk mutane guda biyu za su samu matsala, ka zo ka ji na ɗaya, to akwai fa buƙatar ɗayan ma sai ka ji. Sannan kuma duk yadda kake da gaba da ɗayan, ko shi ke da gaskiya bai da gaskiya, yanzu jarrabawar da Allah ya maka da zira maka ido da yi, ya za a yi? Ya sa malam da babu lahira da an cuci mutane. Kai ka san yadda ake Najeriya ke tafiya yanzu, yadda ka san kashin dankali mai manya a sama ƙanana a ƙasa. Wallahi inda Allah ya gama da mutane kawai da ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi liyajziyal ladina asa'u bima amilu, za a tashi lahira duk wanda ya mummunan aiki siya wa yajziyal ladina ahsanu. To in ka tuna cewa za a mutu, to kai ka sama kanka ka'ida guda ɗaya: duk wanda Allah ya haɗa ka mu'amala da shi, da kai ka yi cuta, a je ana neman haƙƙi a gaban Allah a gurin ka, gara wani ya cuce ka, kai ka je kana nema a wajen shi, in dai kana da hankali. To lokacin ne Allah sai yake cewa fa gafarna lahu zalika, sai muka gafarta ma Annabi Dawud wannan, wa inna lahu indana da zulfa wa husna ma'ab. Da haka Allah sai ya kira shi ya ce masa ya Dawudu, ya kai Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ni ne na sanya ka khalifa a bayan ƙasa, fa hukum bainan nasi bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Da haka annasu din ba wai sai mai addinin ka ba, ko wanda bai addinin ka, tunda Allah ya ce annasu, to kowa yana da buƙatar a mai adalci. Da haka Allah ya ce wala tattabi'il hawa, kada ka bi son zuciya, fa yudillaka an sabilillahi, son zuciya sai sababin bacewarka daga tafarkin Allah. Innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab.
To kun ga wannan ɓangaren kenan. Wayannan masu mulki ne Allah ya ba su dama, amma abin da suka yi shimfiɗa adalci ta hanyar mulkin ba irin su Fir'auna ba da suke maɓannata a doron ƙasa. In kana so ka gane haka, Annabi Suleiman irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ara masa na dama ta ƙarfin mulki a doron ƙasa, abin da ya faɗa a suratu Sad bayan maganan mahaifin cewa qala rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Yace Allah ka gafarta mu, Allah ka bani mulkin da bayana wani ba zai taɓa samu ba, innaka antal wahhab, Allah kai mai bayarwa ne. Daka duk yadda wani ɗan adam zai yi mulki a doron ƙasa har Allah ya naɗe ƙasa da wannan ke bayanta, wallahi ba zai yi mulki ba irin na Sulaimanu ɗan Dawuda. Dan ya ce shi yasa wata rana annabi ya faɗa cewa akwai wani aljani da ya so kamo shi yasa a ɗaure shi a ginshiƙin masallaci, kowa sai ya gan shi, amma ya cina addu'ar ɗan uwan shi Annabi Sulaimanu, wannan yasa ba zai haka ba. Allah ya ce fasakkarna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asa, muka hore masa iska mai taushi tana tafiya da shi duk inda ya ga dama har duniya ta tashi. Ba wanda zai iya yin abin hawan da yake da sauri kamar iska, babu. Ba maganan airport, ba maganan bisa, ba waye, da an tashi tafiya kawai sai dai a ɗibo shimfiɗu a ɗaura akan iska. Kuma guduwa shaharun wa rawahu mai, haka Allah ya faɗa. Sannan wa shayatin kulla banna'in wa gawwas, ga shedanu wani inutsu a teku a taro zinari ko azurfa a zo a yi dalatta, ba abin da za a yi da saboda isar mulki kawai. Wanda kun san dama ɗabi'ar aljani ta fuskar daɗewarsa a duniya da shekarunsa ta saba da ɗan adam. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa a nan garin, a rediyo na ji shi shekaru a baya, wani mutum da cefanansa ya zo ya ga mota ana da wanau da wanau sai ya shiga a nan garin. Da shiga motar bai wuce minti 5 da shiga ba sai ya ji ana cewa na cana su sauka. Na cana su sauka, ka daga nan ba za mu tsaya ba sai bangon duniya. Kuma wallahi yana buɗe idon shi sai gan shiga sha cana. A rediyo aka yi fira da mutumin sai da aka kai shi embassy na China a Najeriya, sannan aka dawo da shi Najeriya. To aljani a cikin ɗabi'arsa akwai irin wannan saurin na fitar hankali, shi yasa mala'ika ne ya fi shi sauri. To abin da aljani zai wajen nutso a ruwa da abin da yake iya ɗaukowa ba tare da amfani da kowace irin na'ura ba, ɗan adam ba zai iya ba. To wa shayatin kullu banna'in wa gawas, ga wa'annan shaidanin waɗanda za su shiga ruwa su yi nutso, sannan ga gini kowane iri yake so a yi. Wa akharina muqarranina fil asfal, wasu kuma in suka yi laifi aljanu ne shaidanu, haka za a sa sasari da mari a ɗaure su. Allah ya ce hada ata'una, wannan kyautan mu ce, famnun aw amsik bi ghairi sa, ka ba wanda ka ga dama ka hana wanda ka ga dama, ba abin da zai faru a lahira. Allah ya ce wa inna lahu indana la zulfa, duk da wannan matsayin da muka ba Annabi Suleiman a wajen mu babban mutum ne, sannan wa husna ma'ab, kuma mun masa kyakkyawar makoma a lahira. Kaga wannan mulki ne da ya bayan shi ba wanda zai irin wannan mulkin, amma kuma an yi amfani da ƙarfin mulkin. Wannan ne yasa da alhuda-huda izo i bashi labari cewa na je na ga wata mata da mutanen ta yasjuduna da shamsu min dunillahi wa zayyana lahum ash-shaytan, shaytan ya ƙawata musu. Da ya gama bashi labari sai ce sannan zuru a sadaqata am kunta min al-kadhibi, idhhab bi kitabi hada, je da wannan wasiƙar ta fa alqihi ilaihim thumma tawalla anhum fanzur ma da yarji'u. Kun ga da ya je idawo masa da sakamako, abin da kawai shine ya ɗauki abin nan wasiƙa ya rubuta, ya ce mai je in ka je ka jefa wasiƙar abin da ke cikin ta kawai, innahu min Sulaimana wa innahu alla ta'alu alayya wa atuni, kawai ban so kakku min girman kai, abin da nake so kai ku zo min kun musulunta. Kun ga amfani akai da ƙarfin mulki wajen kiran mutane zuwa gawa, zuwa ga addini. Abin da aka yi kenan. Shi yasa lokacin da ta aiko kyauta, abin da ta faɗa kenan, Ya ce to tunda kuwa ka ne, zan zo mata da rundunar da wala ba za ta iya fuskantar ta ba. So da an yi amfani da ƙarfin mulki inda ya dace amfani da ƙarfin mulki ɗin. Allah Maɗaukakin sarki a ƙisar wannan matar, lokacin da ta faɗi wani abu, bayan da alhuda-huda ya zo ya kawo takardar nan ya ajiye, qalat, Allah yake ta ce, ya ayyuhal malu aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu. Ku bani labari ko kuma fatawa ko me kuke gani. Kun san ba zan zartar da wani abu har sai kun ba da shawarar ya za a yi. Qalu, suka ce mata, nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki. Kin san muna da ƙarfi, mun iya yaƙi, amma dai tunda ke ce shugaba, al'amarin yana gurin ki, ki duba ki ga me za a yi. Qala, sai ta ce musu, innal muluka idza dakalu qaryatan. Kaga tana da mulki lokacin, tunda Allah ya faɗa cewa an ba ta kowane irin abu wanda mulki ke buƙata, amma da yake tana da hangen nesa ta faɗa ta ce, innal muluka idza dakhalu qaryatan, masu mulki in suka shigo wani gari. Ɗaliban lugar larabci su je su sake bincike ƙarƙashin aya wanda suke da alaƙa da nahawu da sarfu da balaga, za su fahimci zulum zubi da Allah subhanahu wata'ala ya yi na tsarin zance lokacin da wannan matar take magana, cewa innal muluka, aka buɗe zancen da inna, yayin da ismu inna aka kawo shi jam'i na masu mulki. Innal muluka idza, ga kayan aiki na sharadi wanda yake gairu jazim. Innal muluka idza dakalu, sannan aka kawo jumla ta fi'ilun madin a matsayin fi'ilun sharɗi, sannan ƙaryatan na kira a siyaƙi na sharaɗi, dan ya nuna maka ba fa sai wancan garin da take magana ba, nan garin naku kowane gari in dai masu mulki suka shigo shi, afsaduha, wala da abin da baka yi tsammanin za su lalata ba sai sun lalata shi. Waja'alu, sannan za su sanya a izzata ahliha, wanda kake ganin yafi kowa girma a ganin sai su sanya shi a zilla, sai ya dawo ya zama kaskantacce. Shi yasa zaka ga ɗan mutum ya taɓa gwamna a da ko ya taɓa shugaban ƙasa a ƙasa, gangancin da kai za ka yi shi ba zai yadda yi ba, saboda shi ya san ƙarfin kujerar. Kai da baka hauta ba, kai ne baka san ƙarfinta ba. Wadda haka akwai abin da za ku yi kuna gani ya kamata a fito a yamatsa, shi ba zai fito a yamatsa ba, saboda shi ya san ƙarfin kujerar in kai baka sani ba. Shi yasa za ga duk wanda ya kawo kujerar ya sauka, akwai abin da in bai kanta yana kallon ana yin wani abu, wallahi ko magana ba zai iya ba. Amma wanda bai san haɗarin abu ba sai ya tinkari abu. Sannan aka rufe ta da wa kadhalika yaf'alu, aka kawo fi'ilin mudari li yadullu ala al-istimrar wa tajaddud, dan ya nuna maka cewa abin zai ci gaba kuma zai dinga sabantuwa. Kakka ɗauka cewa abin haka kawai ya ƙare, ba haka ba ne kawai. To shine sai ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyya, zan aikawa da Annabi Sulaimanu ke ta fanadiratun bima yarji'ul mursalun, zan duba in ga mai yan sako za su dawo da shi. Falamma ja'a Sulaiman, lokacin da suka zo wa Annabi Sulaiman da kyauta, qala, sai ya ce musu, atumidunani bimalin, yanzu ni za ku nuna ma kuɗi? Fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum. Sai ya ce irji ilaihim, ku koma gurin su, falana atiyannahum bi junudin la qibala lahum biha, wala za mu zo musu da rundunar da ba za su iya tare ta ba. Sannan wala nukhrijannahum minha azillatan, wala sai mun fitar da su daga garin, wa hum sagirun, kuma suna kaskantattu lokacin da za mu yi musu haka. Dan haka sai zamanto a tsari za mu ga cewa mu'uzamin annabawa Allah ya ta ba da labarinsu. Wa qala alladhina kafaru, kafare sun ce lirusulihim, ga manzanninsu, lanukhrijannakum min ardina aw la ta'udunna, wallahi sai mun kore ku daga garin ku ko ku da akan abin da muke kai. Allah sai da ya ce fa auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin. Annabi Lut Allah ya ba da labarin cewa fa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum innahum inasum yatatahharun, wasu mutane ne. Sannan Allah ya fara faɗa cewa qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya shu'aib wal ladina amanu ma'aka. Duk waɗannan da annabawan da ake cewa za a fitar da su daga garin su, gwamnati ce ke cewa ga ra'ayinta, ko su bi ko su fitar da ita daga garin.
Sai ka je ka duba ka gani, annabawan fito na fito da ita suke yi, ko kuwa in ta ce ta kore su su baggari sun yadda sun koru. To kakka zo kana malami ka ruɗu da masu kabbara. Ita gaba da gaba da gwamnati in ba ya zama lalura ba, wanda in lokaci ya bayar, hatta Shehu Usmanu a nan ƙasar, sai ka je ka bincika a tarihi me ya faru. Allah madaukakin sarki ya ce aula ta'udunna fi millatina qala aw law kunna karihi. Annabi Musa Allah ya ta ba da labarin shi a Qur'ani, mun riga mun sani da yadda ainihin wato abubuwa suka faru. Wa idh nada rabbuka Musa an itil qauma adh-dhalimin qauma fir'auna ala yattaqun qala rabbi inni akhafu an yukadhibun. Cewa Allah ina jin tsoro kar su ƙaryata ni, wa yadiqu sadri, kirjina zai yi kunci, wala yantariqu lisani, fa arsil ila Harun, ka aike ni tare da Annabi Haruna, walahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulu. Na taba musu wani kuskure, ina jin tsoron in naje kar su kashe ni. Annabi Musa yanzu zai tunkari gwamnati yana cewa yana jin tsoro kar su kashe shi. Lokacin da zai tafi a wancan, Allah da ya ce ku tafi faƙula lahu ƙaunar layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha, qala cewa suka yi rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yataga. Sai da Allah ya ce qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. To shi yasa a nan Allah ya ce qala kalla fazhaba bi ayatina inna ma'akuma mustami'una. Sannan Allah da ya kaito abin da ya faru tun kafin wannan, sanda aka kashe wani aka rasa sanin waye ya kashe shi, ai Allah ya ce waja rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka. Da aka zauna mitin aka ce an tattauna, matsayin da aka ɗauka na ƙarshe kawai shine a kashe Annabi Musa. Da wani ya zaro jiki izo isa mai shi ya faɗa mai, ya ce to ina maka nasiha ka fita ka bar garin nan. Dala Annabi Musa tirjiya'i ya ce ba isa ba. Allah ya ce fa kharaja minha khaifan yatarqabu. A fitar ma da ya tashi sai da ya dinga taka tsantsan maya zai fice da garin, sannan haɗe da addu'a yana cewa qala rabbi najjini min alqawmi zalimin, Allah ka tsiratar da ni da mutane azzalimi. Ka kusan duk kusancinka da imaninka da Allah baka kai Annabi Musa ba. To amma gashi da gwamnati ta taso mai yanzu yana neman maya zai sance jiki shi kadai, ba magana bace na ai fito na fito da ita. Ya wajen fitar ma sai da ya hada da addu'a yana rabbi najjini min alqawmi zalimin. Allah ya ce fa kharaja minha khaifan yatarqab. A wannan haka ya fice ya baggare shi yasa da ya dawo daga baya da aka ce kaza kaza sai yake fa farattu minkum lamma khiftukum, sai na gudu na ƙyale ku lokacin da na ji tsoro. Ba ka ya faɗa ba? Fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalina. Sannan Allah ya ƙara faɗa a wani gurin cewa qala fir'aunu daruni aqtul Musa wal yad'u rabbahu inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al-fasad. Annabi Musa ya ce wa qala Musa inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisabi. Saboda haka ya zamanto al'amari da ya kai ƙarshe sai da Annabi Musa ya daga hannu ya addu'a cewa wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana lidillu an sabili rabbana damis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Abin da ya faru kenan. Lahaza ta ƙarshe tsakaninmu da Allah, Fir'auna da Annabi Musa, me ya faru? Ai dole daga ƙarshe hanyar da Allah ya bi wajen ya hallaka Fir'auna sai da aka sa Annabi Musa ya fice daga cikin garin. Wa auhayna ila Musa an isri bi ibadi innakum muttaba'un. Aka mai wahayi aka ce ɗibi mutane da daddare ya fita za a biyo ku. Fa arsala fil fir'auna fil madain hashirin. Fir'auna ya aika inna haula'i la shirzimatun qalilun, ya ce wa'annan jama'a ne yan kaɗan, wa innahum lana laga'izun, ya ce sun daɗe suna fusanta mu, wa inna la jami'un hadirun. Allah ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa muka fitar da su daga gonakinsu da idanun ruwa wa kunuzin wa maqamin karim. Kadhalika awrasnaha bani isra'ila fa atba'uhum mushriqin falamma tara aljama'ani. Kaga bayan sun bi su a wannan lokacin da Annabi Musa tsayawa yayi gaba da gaba da Fir'auna ko ficewa ya baggara ficewa yayi, saboda ba zai iya taran ƙarfin mulki ba a tsaya ai wannan muƙawama.
Kuma da umarnin Allah, Allah ya ce ya fice. Kun ga har lokacin da suke tsaye da suka hango su suna zuwa, qala ashabu Musa inna lamudraku, cewa suka yi za a riske mu a gama da mu. Allah ya ce qala kalla inna ma'i rabbi fa auhayna ila Musa an idrib bi asakal bahra. Sai da aka yi wa Annabi Musa wahayi aka ce da san teku da sandarsa, fanfalaqa fa kana kullu firqin kadawdin azim wa azlafna thumma al-akharin. Allah ya ce wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'i. Sannan muka tsayaratar da Annabi Musa da waɗanda suke tare da shi ainihin wato gaba ɗaya. Na haka za mu ga cewa mu dawo babban mai gidanmu Annabi Muhammad. Allah ya faɗa a cikin Ƙur'ani cewa yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi, sai ya ce qul qitalin fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Waye aka fitar daga cikin garin? Shine manzon Allah da waɗanda suka yi hijira. A garin fa aka haifi manzon Allah, yana da ƴan uwa da dangi da komai. Amma da gwamnati ta taso wa annabi, da aka je aka zauna aka yi mitin ya za a yi, Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. An ji an zauna an yanki cewa mataki uku: ko a kama annabi a daure shi, ko a kore shi, ko a kashe shi. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Dan Allah, lokacin annabi tsayawa yi, ka dai san ko giyar wake ka sha, ba yadda za ka yi ka ce za ka haɗa kanka ko kusa da annabi wajen kusancinka da Allah. Amma da aka taso yayi, kun ga ficewa yi. Shi yasa wani gurin Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya sinin idh huma fil gari. Ba wajen fitar ba ne daga garin ya kai su zuwa ga dole sai an shiga kogo. To wannan dalilin yasa ko ga Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum. Sun fitar da annabi da kuma ku. Da Allah, suwaye suka fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai? Da haka zaka samu wani gurin Allah sai ya ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim, wanda aka fitar da su daga gidajensu bi ghairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Wannan fa annabi ne da sahabbai, amma da ƙarfin gwamnati ya taso a wannan lokacin, a san da babu gwamnati a hannunsu, dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ji yana kallo haka ya bar garin Makka. Har a Hudaybiya ma da ya dawo zai shige ta, ai cewa suka yi ba zai shiga ba a matsayinsa na wato haifaffen ainihin wato garin. Da haka da zai bata, ai ya kalli Makka ya faɗa cewa ke ce mafi soyuwar garuruwa a wajen Allah. Ya ce wallahi ba dan mutanenki sun fitar da ni ba, da babu yadda za a yi in fita daga ainihin wato cikinki. To da haka yi zamanto da wannan nake ba da shawara, musamman ɗalibai masu tasowa, ka karanta ƙur'ani da siran magabata, ka fahimci sunnar Allah a doron ƙasa. Gwamnati tana da ƙarfin da ba a gaba da gaba da ita sai in ya zama da lura. In baka gane wannan karatun ba, to na rantse da Allah kana cikin haɗari. Ka dai san yanzu duk wannan ayoyin da muke karantawa da me da annabawan nan da waye, duk yadda kake ganin kana kusa da Allah ko jama'a ko ƙarfin imani, ba dai ka haɗa kanka da su, to sai ka duba ka ga meye mawƙifin su. Irin wannan yanayi in ya samu, me yasa dalilin da yasa kaga yana daga cikin abin da yasa Allah ya ce sai ya ba sahabbai aljanna, da suka daga hannu suna ta addu'a, Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala amilin minkum min zakarin ba'dukum min ba'din falladhina hajaru. Kaga wa'inda suka hijira wa ukhriju min diyari. Da Allah fita suka ko fitar da su akai? Fitar da su akai. Shi yasa Hudaybiya annabi ya zo zai shiga garin Makka fa, a garin da aka haife shi, aka ce ba zai shiga ba. Kuma annabi ya yadda ba zai shiga ba. Aka zauna aka yi sulhu na zalunci. A wajen sulhun aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, suka ce ba su yadda ba sai dai a rubuta bismikallahumma.
Aka rubuta hada ma salaha bihi Muhammadu Rasulullahi. Wannan shine abin da Muhammadu ya sulhu da Suhail, suka ce ba su yadda ba sai dai a rubuta Muhammadu dan Abdullahi. Haka aka yi a wajen sulhu, aka ce duk wanda ya baro Madina ya shigo Makka za su riƙe shi, ba zai koma ba. Annabi ya sa hannu. Sannan duk wanda kuma ya fito daga Makka ya taho Madina, annabi zai ba da shi, kuma annabi ya sa hannu. Ana gama sulhu sai ga Aba Jandal da Aba Basir sun zo a daure, sun gulo daga Makka. Sai Suhail ya ce to yanzu sulhu zai fara aiki, wayannan zaka bani su, zan koma da su. Kuma haka aka yi. Sabai hankalin sai tashi, ga ƴan uwansu musulmai suna kallo, sun san cewa wallahi in koma Makka da su azaba za a yi musu. Ya Rasulullahi, yanzu mutanen nan za a mayar da su? Annabi ya ce wallahi na yi alƙawari kuma ba zan saba ba, kuma Allah zai taimake ni. Kuma haka aka yi. Saboda haka Annabi Musa ɗaya daga cikin annabawan da Allah ya ta ba da misali da su, da ya ce wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, manya cikin mutanen fir'auna sun ce atadru Musa wa qaumahu, inna kwa ƙyale Musa da mutanansa li yufsidu fil ardi wa yadraka wa alihatak, ya ƙyale kai da kai da abin da da kai da ake bautawa, tunda ya ce shi Allah ne. To ana zuwa aka zuga shi, kale sai ce sanuqattilu abna'ahum, tunda gwamnati ce ke magana. Yace ba wai sanaqtulu ba, a'a sanuqattilu, mugun kisa za mu yi wa ‘'ya'yansu, kisa ba na wasa ba. Sannan wa nastahayi nisa'ahum, ‘yarka a batta ta girma a zo a sarrafa ta duk yadda aka ga dama, kuma kai saka yi magana ma. Wa inna fawqahum qahiru, ai mu muna sama da su. Qala Musa liqaumihi, sai Annabi Musa ya ce wa mutanansa ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah ku yi haƙuri. To yanzu a irin wannan yanayin duk wanda ka ce mai haƙuri, wani jin yake kamar ka watsa mai mari ba. In ka ce ai haƙuri daga mai cewa kuɗi aka baka, eh yanzu wannan rigar da kake gani a jikina, akwai wani bawan Allah ana ce masa Alhaji Jalal. Banan nan muka haɗu da shi aikin haji. A aikin hajjin nan ɗan birnin nan ne, sai ɗin ko riguna irin waɗannan guda biyu sai ya kawo man saboda ƙauna don Allah, ɗan kasuwa ne. To in ka zo kana magana wani sai ya ce a kalli rigarka, ai da ganin yanayin rigarka wallahi yanayin nan da ake ciki baka ciki, shi yasa kake wasu maganganun. To miskini bai sani ba, wataƙila wata rigar ma alfarma ce. Na faɗi wannan ne saboda akwai wanda wani da rigar da kasa da ita zai maka wa, da ita zai maka hukunci. Kun ga da suka zo sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru, ya ce mutanen su ku nemi taimakon Allah ku yi haƙuri. Sannan kuma haka muke ce muku ku nemi taimakon Allah ku yi haƙuri. Tunda ku ai ba duk kisan da ake a nan ƙasan ai ba gwamnati ba ce take sawa, wa inna ma kawai akwai sakacinta, matakin da ya kamata ta ɗauka ta ƙime. Amma su wancan lokacin ka haifi ɗa, gwamnati ce ta ba da permission da ka haifi ɗa a kawo ɗan a kashe. Sannan ka haifi ya mace a batta ta girma a sarrafa ta yadda aka ga dama, kuma baka da ikon magana. Akan wannan suka zo suka samu Annabi Musa akan wannan Fir'auna. Annabi Musa ya ce musu to ista'inu billahi, ku nemi taimakon Allah ku yi haƙuri. To kuma a nemi taimakon Allah a yi haƙuri. Tunda kuɗin mai ake ta ƙare-ƙare har yanzu ba dai na ƙarawa ko? Akan wannan ne wani zaka ji ya ce ya rantse da Allah bai ki duniya ta tashi ba. Eh? Eh? Me? To, bai san tashin duniya ba. Ka san ƙala rawi Allah ya ji kansa ya ce Allah ya yi hikima da ya ɓoye kansa ba wanda ya san inda yake. Ya ce da wani in bai karya ba da safe zai je zage-zage wani. Kun ga abin da ya ce kenan. Qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah ku yi haƙuri. Innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi. Ƙasa ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya ga dama cikin bayansa. Ganin daman ne yake sa kaga sai ya juya ta.
Wani lokacin kaga musulunci ke mulkarta, wani lokacin kaga kafirci ke mulkarta, kamar yadda yanzu haka ke tafiya. A mafi yawanci wata rana kaga adalci ke shugabantar duniya, wata rana kaga zalunci ke shugabantarwa duniya. Innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi, amma wal aqibatu lil muttaqina. Duk yadda kuma za a je a dawo, kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ne ga masu tsoron Allah. Lokacin da ya ce musu ai ku yi haƙuri ku nemi taimakon Allah, suka zo suka kawo complain, suka ce qalu uzina min qabli an ta'tina wa min ba'di ma jitana. Tun fa kafin ka zo, ma'ana tun kafin a haife ka ake mana azaba, bayan ma an haife ka ka girma an aiko ka a matsayin annabin, ba mu daina shan azaba ba. Eh, kuma ya ce a yi haƙuri. Ke yasa na ce muku wallahi da ba dan Allah ba ne ke faɗa wannan magana a Qur'ani, ya kai to magana annan Musa, da hadisi ne, da wani siyami ya ce wallahi ko annabi ne ya faɗa ƙarya ne, ba za su yarda ba. Amma ko ka yadda da wannan ka zauna a musulunci, ko ka ƙi yadda ka fice. Uzina min qabli an ta'tina wa min ba'di ma jitana. Qala, sai ya ce musu asa rabbukum, Ubangijinku yayi kusa an yi hulika aduwakum. In kun yi haƙurin da na baku na ce ku yi, zai hallaka maƙiyinku, wa yastakhlifakum fil ardi, ko kuma zai baku shugabanci. Amma fa in ya baku, fa yanzura kaifa ta'malu, ko kuma za a zira muku ido, za a ga ya za ku yi, za a ga ya za ku yi. Yanzu a baya ba akwai waɗanda sanda ake siyan man fetur bai kai ₦100 ba, su suke jagorantar zanga-zanga a nan ƙasar, suna cewa in aka bakku kuka siya man fetur sama da ₦50 an zalunce ku. An yi haka ko ba haka ba? Asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'malu. Su da aka ɗauki mulkin aka ba su, ba Allah ya zira ido ya ga ya za su yi ba? To da suka yi kuka suka ce idan aka ba ku kuka siya man fetur ya wuce ₦50 an zalunce ku. Su da suka zo suka samu damar, kafin su tafi nawa suka bar fetur ɗin? Kun fahimta yi? To da ka san da duk ka zo kake ganin ba wanda ya iya sai kai, sai Allah ya jarrabe ka da abu dan a gaya za ka yi kai kuma. An jarraba su ko ba jarraba su ba? Sanda suka zo wayancan galan ɗin kalanzir a gidan mai bai wuce ₦250 ba, a shekara 8 kafin su tafi sai da galan ɗin kalanzir ya koma 5,000 da wani abu. Wadda mafi yawancin matsalolin da ake ciki a yanzu, wanda bai sani ba, suna da alaƙa da dashen da aka yi a wancan shekara 8 ɗin bayan. Yanzu ake girba sakamakon. Saboda wasu da yawa da suka tashi ko zaɓin Allah ba su nema ba, yanke kawai suka yi suka ce wane shine alheri, sai Allah ya jarrabe mu da shi. Yadda ka san kamar namiji ne Allah ya jarrabe shi da mugun tsantsagwaran bala'in san mace, ita kuma mata shi take yi ba. Duk abin da zai yi mata dan ya burge ta, ka san ba zai burge ta ba ko? To haka ya tafi har ya gama, ko magana mai daɗi babu tsakanin shi da mutane. Ba ka haka yi ba? Asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastaklifakum fil ardi fa yanzura kaifa ta'malu. Za a ga ku kuma ya za ku. Da aka ba su mulkin bayan an gama da Fir'auna, su waɗannan sun yi abin da ya dace, rashin yi ne Allah ya ce wala qad akhadna ala fir'auna bis sinini wa naqasin min ath-thamarati la'allahum yatadhakkarun. Da haka wannan shine maganganu zan yi guda biyu wanda su ne kusa da ƙarshe. Magana ta farko, idan ka karanta tarihin Ƙur'ani, dawo nan ƙasar. Kowa ya san cewa Shehu Usmanu ba nesa yake da mu ba, shekara 200 da ‘yan kai ne. Shehu Abdullahi Gwandu ƙaninsa ya taɓa barin rinduna ta yaƙi da niyyar cewa zai tafi aikin hajji. Ya biyo nan garin Kano ya zauna. A nan Kano ya karantar da mutane tafsirin Ƙur'ani daga bango zuwa bango. A nan garin Kano ya rubuta Diya'ul Hukkam. Amma daga nan kuma sai aikin hajjin da ya so ya tafi bai yi ba, sai koma yayi. Da Shehu Usmanu da Shehu Abdullahi Gwandu cikinsu ko umara ba wanda ya taɓa zuwa ballanta na aikin hajji. Har suka mutu suka koma zuwa ga Allah. Ya yi ta'amuli da sarakuna guda huɗu. Akwai Bawa Jangwarzo. Bawa Jangwarzo shine sarki daga cikin sarakuna Da Shehu Usmani ya fara mu'amala da shi. Lokacin da Shehu Usmani ya fara karantarwa, farko ba ruwan shi da masu mulki a nan ƙasan da manyan gari. Amma da labarinsa iya shi da kansa ya ga bari ya nemi masu mulki da manyan gari ya alaƙa da su. Ya tashi ya tafi wajen Bawa Jangwarzo. Da ya je, wa bayyana lahul islam sahiha, ya masa bayanin ingantaccen musulunci, ya umarce shi ya tsayar da adalci a ƙasar shi. A wannan karan farkon da suka yi haka, sallah ta zo, a munasabar sallah sai Bawa Jangwarzo ya aika yana kiran malamai taro a zo a haɗu a Magami ta jihar Zamfara. Aka tara duk malaman ƙasar nan, aka ɗauko jakunkunan kuɗi aka babba kuwa. Sai da aka zo kan Shehu Usmanu sai ya miƙe ya ce, inni wa jama'ati la hajata lana ila amwalika. Ni da jama'ata kuɗi yallaɓai ba ma buƙata, ba shi ba ne matsalar. Me matsalar ka? Ya ce kawai muna so a ba mu dama ta karantar da addini. Ya lissafa masa ababe guda huɗu da yake so. Bawa Jangwarzo yayi, suka rabu lafiya. Yakubu ya zo, na fata ya zo. To daga kan Sarki Yunfa aka samu matsala. Sarki Yunfa ya zo ya ƙaƙaba wasu dokoki a nan ƙasar. Duk wata shiga da yake ganin ta addinin musulunci ce ya hana ta, ya ce ba za a yi ba. Daga cikin dokar da ya kawo, sai da ya kafa doka cewa duk wanda ba musulmi ba a nan ƙasar bai isa ya sake shiga addinin musulunci ba. In dai kai ba musulmi ba ne, to zauna can inda kake, musulunci bai buƙatar ka shigo. Shehu Usmanu lokacin da ya ga wannan take-taken, ya sa jama'a sa suka fara isti'idadin makami. Da suka fara wannan, Shehu Abdullahi Gwandu ya yi dogon bayani cikin Tazyinul Waraqat. Akwai lokacin da ya aiko ya ce Shehu Usmanu ya zo, yana kiran shi. Da Shehu Usmanu ya tashi zuwa, sai ya ɗauki ƙaninsa Shehu Abdullahi Gwandu, sai ya ɗauki babban abokinsa Malam Umaru Kamawi, sai suka tafi. Ya ce sanda ya aiko, wa qasduhu ihlakuna, manufarsa shine ya hallaka mu. Domin ko da suka shiga gurinsa ya samu bindiga irin ta tokan nan, ya sa mata abun ɗuri, ya yi redi da sun shigo ya samu Shehu Usmani ya narka mai ita ya mutu. Shehu Usmani yana shigowa yana sakin bindigar, sai wutar bindigar ta dawo mai, saura kaɗan ta babbaka shi. Ya ce ya kasa ƙarasuwa kusa da mu, ya tsorata ya firgita. Ya ce a wannan lokacin ya faɗi maganganu na zagin musulunci da masu musulunci wanda ba zan iya kaito abin da ya faɗa ba. Ya ce amma wa bayyana lahu, a gabansa sai da muka yi masa bayani, in ji shi Abdullahi, anna lanaka ba ma jin tsoronsa. Ya ce ba mu bar gabansa ba, saboda annabi ya faɗa ce afdalul jihad kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. To tunda a gaban shi ne, sai da suka nuna mai cewa ba sa jin tsoronsa. Da suka fita waje, Shehu Usman ya ce musu ku ɗaga hannu mu addu'a. Suka ɗaga hannu suka yi addu'a. Ya ce wannan mutumin kada Allah ya kawo ranar da za mu haɗu da shi. Saboda me? Ƙa'idar da annabi ya ba mu ce mana ya la tatamannaw liqa al'adu, ku daina fatan cewa Allah ya kawo ranar da za ku haɗu da makiya, sai ce fas'alullah al'afiya, ku roƙi Allah zaman lafiya. To in kana malami kullum kai ta tamanni Allah ya kawo zaman lafiya ga ƙasa. In abu ya zo a matsayin jarrabawa ba kai ka jawo shi ba, na rantse maka da Allah, duk yadda abin yake da girma Allah zai hore maka ɗaukar shi, zaka ci jarraba. Amma wallahi in kai ka je ka janyo abu, a ai dole a fito ta nan ka fita ta nan, dole ne. To abin da ya faru kenan. Saboda haka da wannan abin karan farko bai ba, da suka fita daga baya sai sake aikowa cewa Shehu Usmani ya zo. Shehu Usmani ya tashi ya tafi, ya ce masa abin da nake so da kai, kai da iyalanka ka samu wani gefe ka je ka zauna, ban so ka zauna cikin mutane gaba ɗaya. Shehu Usmani ya ce to wallahi ƙasarka kana da iko a kanta, amma ɗalibai na baka da iko a kansu. Saboda haka da a zauna a yi rigima, bari na yadda zan fice in bar maka ƙasarka. Abin da ya faru kenan. Shehu Usmani ya yadda cewa bari zai fice ya bar wannan ƙasar. Kafin wannan lokacin akwai Malam Abdulsalam Bagin Bane. Shi yanayin barazanar da ya ga an fara fuskanta a nan ƙasar, sai ya tashi Sai kwashi yana cikin ɗaliban shi Usman, ya ɗibi jama'ar da zai ɗiba, sai ya tafi wani guri ana ce masa Gimbana, tana nan tsakanin Jega da Sakkwato, sai je zauna wannan gurin. Su Sarki Yunfa ya sake ya fara tashi, ya je fatattaka su. Shi yasa shi Abdullahi Gwandu da zai hikaito abin da ya faru cikin Tazyinul Waraqat da ya ce bada'atu bi bismillahi wa shukru yatba'u ala qam'i kufarin alaina tajamma'u liyasta'silu al-islam wal muslimina min biladihim wallahu yar'a wa yasma'u. Sai ya ce tawari kama a Gobir wa yanfasa fihim yuhazzibuhum wallahu yar'a wa yasma'u. Yace walamma atau qanqan ma fihi afsadu bi harqin wa takribin usra wa taqatta'u. Yace sanda suka je garin Kwankwange abin da ya faru kenan. To Shehu Usmanu ya yadda ya koro hijira ya bar ƙasan nan, da kuma sababin hijirar da yasa suka bar ƙasan nan. Daga lokacin da aka bi su inda suke ne bari a murƙushe su gaba ɗaya, da niyyar bari su kare kansu daga harin murƙushewa ne fa Allah ya kawo dalar musulunci a nan ƙasar. Ba wai dan asali a'a, tun da ya zo karanta wasa fito na fito da gwamnati ya yi mai ba. Ita kuma sunnar Allah, duk wanda ka matso shi ya matsa, ka matso ya matsa, ka matso ya matsa, in ka kai shi bango, to in ya nemi taimakon Allah ya haɗa da bangon nan yayin kuro maka, to sai yadda hali. To su kuma abin da masu mulki ba sa ganewa cewa akwai abin da in yana da alaka da addini mutum ya matsa ka kai shi bango, to da yadda kake ganin kana da wata damar da zaka murƙushe shi, to lokacin shi kuma Allah zai kawo masa ɗauki. Wannan dalilin yasa kuke ganin Allah yana cewa hatta idza asar rusulu wa zannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha'u wa la yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin. Garin Makka mun faɗa wannan kenan. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bayan abin da ya shafi masu mulki, in Allah ya ara masu dama wajen tausaya wa mutane da kaza da kaza. Al-Imam Ibn Hibban ya kawo zikir ta'awidul Mustafa min imarati sufaha da makamantansu. Abu na ƙarshe da nake so in kawo shine hadisin da ya zo cikin littafin al-Imam Muslim, wanda ya kawo shi babul wa'id ash-shadid liman addaba an-nas bighairi haqqin, babin da ke magana kyacewa mai tsanani ga wanda ya azabtar da mutane. Hisham daga babansa yake tamarra Hisham bin Hakim bin Hizam ala unasin min al-anbati bi Sham, ya wuce ta wajen wasu mutane ana musu azaba a Sham. Qad uqimu fi shams, an tsayar da su a cikin rana. Fa qala, sai ce musu ma sha'anuhum, ah, me faru da ku, ya na gan ku an tsayar da ku a cikin rana? Qalu, suka ce hubisu fil jizya, ai an tsare su ne ana musu wannan azaban saboda jizya. Fa qala Hisham, sai Hisham yake cewa ashhadu, ina shaida cewa la sami'tu Rasulullahi sallallahu, na ji manzon Allah yana cewa inna Allaha yu'adhibu alladhina yu'adhibu an-nasa fid dunya. Duk wannan Allah ya ara dama ta mulki a duniya ya azabtar da mutane, to shi ma Allah sai ya azabtar da shi. Da haka wallahi shugabannin duk da suke da dama su yi amfani da damar su su azabtar da mutane, da za ku yi haƙuri ku jira, akwai azabar Allah a kansu. An fahimta ai? Sannan magana ta ƙarshe, maganar da malam ya ce a janyo hankali, wannan gobe ba mamaki milakta su kutun a kanta, ita ce yanayin da ake ciki. Shekara 2027 an fara ci mata alwashi ko? To shin shekara 2027 ɗin nan, canza shugabanni yanzu a Najeriya shine zai zama solution ko yaya za a yi? Tunda ai an canza ku, an canza ku da ake canza tun daga guguwar canji ta farko da aka yi dala da aka canza, rayuwar mutane ta canza ko an ƙara shiga matsala ne? To ina matsalar take? To wannan kuma in Allah subhanahu wataala ya kai mutum da an nemi cewa ai magana akan wannan, akan wannan zami. Amma yadda annabi ya faɗa cewa Allah yana azabtar da waɗanda suke azabtar da mutane a duniya, na rantse da Allah, duk masu mulkin da suke da dama a hannunsu ta mulki suke azabtar da mutane, wallahi su kuma akwai azabar Allah a kansu. Inna ma kawai shi azaba kowa da irin tashi. Kamar yadda yanzu idan ana magana a nan akwai matsala, An ce saboda saban Allah ne, so ne ce ai ga ƙasashen Turai ai suna saba ma Allah ku. To ya kai Allah bai masa kaza, bai masa kaza. Ka gane Allah ba mutum ba ne. Al'ummomi ne suka yi ma Allah laifi, kowa da irin nau'in azabar da ya yi. Saboda haka ku nan da irin taku azaban, ƙasashen Turai da irin wa tasu azaba. Barin faɗa maka ɗaya daga ciki. A nan kana da ikon tarbiyyar ɗanka da ka haifa ko ‘yarka, amma a ƙasashen Turai ɗaya daga cikin azabar da suke fama da ita, wallahi baka isa ba ɗan da ka haifa ka mai tarbiyya. Kana mai abu ba daidai ba sai kira ma 'yan sanda, police, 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 tun da dama ga nan bobin wayan. Yarka da ta kai shekara 18 kuma a gabanka a gidanka haka za ta shigo maka da wani, kana kallanta tana kallonka, sai ta maka hayi. Eh, kai ma dole ka ɗaga mata hannu hayi, kana yaƙe mugun kuka. Ka san ba mijinta ba ne, kuma a gidanka, kuma ta wuce ta gabanka, kuma in sun shiga ɗaki ka san abin da za a ciki. Sannan kuma babu dama kai magana, kuma kai magana a gwamnatance abin ya zama maka matsala. Tsakaninka da Allah, wannan abin azaba ne ko ba azaba ne? Azaba ne. To wannan na baka ɗaya ne daga ciki. To duk wanda ke rayuwa a irin wannan gurin, ba wai addini ba, kishi kawai irin na ɗan adamtaka ba zai iya ɗaukar wannan ba, sai idan ya lalace ya zama kaman alade, sannan zai kai matakin da za a zo da yashi a wannan a ga wuce ta gaban shi. Yanzu wannan maganar LGBTQ da ake ta magana, ai yanzu ta kai a ƙasashen Turai akwai waɗanda ba ma sa bari 'ya'yansu su je makaranta, sai dai su zaunar da su a gida su koya masa karatu. Saboda da an ba da dama, an ce idan kana so ka yi sainin a karantar da ɗanka wannan ilimin, idan baka so kuma ba za a karantar da shi. Wato yanzu a wasu ƙasashen sun sa shi dole, ko kana so ko baka so, ɗanka sai an koya masa wa wannan maganan LGBTQ ɗin nan. Wannan yasa yanzu da yawa sun kummace gara su zaunar da 'ya'yansu a gida su koya masa karatu da su ba su su je. Dala wannan azaba ne ko ba azaba ba ne? Ka tura 'yarka makaranta ta je koyan ilimi, amma a can in namiji ne tun yana ƙaramin yaro ana koya mai ga yadda namiji zai nemi namiji. Idan mace ce ana koya mata ga yadda mace za ta nemi wa, za ta nemi mace. Kaga kunan ba irin wannan bala'i, ko za a yi shi sai dai a yi sha'awa a ɓoye, amma ba rasmiyan ba, hukumance hukuma ta sa wannan cewa doka ne, kowa yana da ikon yi wannan. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Wayannan su ne shawarwari da kuma nasiha da kuma lakcar da shi ɗan uwa ya nema cikin abin da zan iya halattowa kenan. Allah ya saka da alkhairi da malaman da suka sharrafa mu. Wannan gari na Kano, Allah ya ƙara masa albarka. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Wayannan fitintunu da rigingimu da suke faruwa, Allah ka nuna mana ƙarshen su. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. To, jazallahu shaykh khairal jaza. Allah ya saka malam da alheri. Ubangiji Allah ya ci gaba da riko da hannunsa, ya sa albarka a cikin da'awarsa da rayuwarsa. Yanda ya zo kuma lafiya, Ubangiji Allah ya mai da shi gida lafiya. Shawarwari da nasihohi da wa'azuzzuka da suka zo cikin bayanan malam, Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin amfani da su. Allah kuma ya haƙurƙurtar da zuciyarmu wajen abubuwa da suke faruwa marasa daɗi dangane da hali da ake ciki da kuma irin tsokaci da malam yayi, wanda bayanan malam suna nuna kan cewa duk irin yadda al'umma suka tsinci kansu a ƙarƙashin wani irin shugabanci, in na ƙwarai ne na adalci, to su gode wa Allah, su roƙi Allah Ubangiji ya ci gaba da daɗa musu, wanda dama Ubangiji ya yi alkawari duk sanda ya maka alheri ya maka ni'ima, idan ka gode masa zai daɗa maka cikin faɗinsa: la'in shakartum la'azidannakum wa la'in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuma aka samu kai cikin akasin ni'ima ko shugabanci wanda yake na daɗi ko na alheri, to kuma abin da za a yi, a yi haƙuri, a mai da lamari ga Allah har zuwa ranar da Allah zai kawo ƙarshen abun. Wanda mun ji bayan Allah na ƙwarai, Allah ya jarrabe su da jarraba marasa daɗi kuma sun yi haƙuri. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kafin ya hijira ya bar Makka, shi da danginsa an yanke dukan wata alaƙa ta saye ko sayarwa ko abin da ya kama da haka, wanda a ƙarshe kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amarin ya wuce. To saboda haka dukkan sanda aka samu wani azzalimi ko kuma wanda yake wani abu akasin adalci, to a jira ɗan adam ya yi haƙuri zuwa sanda Allah zai kawo ƙarshen abin, shi ya fi akan ya ce zai fito ya fito na fito. Wannan shine mahanga mafi dacewa, wanda wani daga cikin mawaƙan Larabawa Zuhair bin Abi Salma yake cewa wa ma min yadin illa yadullahi fawqaha, babu wani hannu ko wani ƙarfi face ƙarfin Allah yana samansa. Wa ma min zalimin illa sayubula bi azlami, babu wani azzalimi duk ƙarfin zaluncinsa face ran da Allah ya tashi kunce masa zani a kasuwa, to za ga Allah zai jarrabe shi da wani baƙin azzalimin da shi in zaluncinsa 100% ne, to shi wancan 1000% ne za a ɗaura masa a kansa. Muna jiran ranar da Allah zai kawo mana ƙarshen warwarewar matsala, ya kawar mana da zalunci da abin da yake amma na adalci muke so ba wani ba. Allah ya mana jagoranci, Allah kuma ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Duba da lokaci yanzu za mu jira ɗaya daga cikin malamanmu da za su yi ta'aliki dangane da al'amuran da malam ya faɗa. Za mu kira Sheikh Muhammad Sani Abubakar, wanda ɗaya ne daga cikin limamai da jagorori na wannan masallaci na Bilal. Malam falyatafaddal mashkuran ma'ajuran insha Allah ta'ala. Ko ka zauna malam sai in sa maka.
الحمد لله والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da samun wannan wato munasaba mai albarka da kuma wato halartar ɗaya daga cikin manyan malamai a wannan masallaci mai albarka domin gudanar da nasiha da kuma faɗakarwa. Ala ayyatu halin, malam ya riga ya zagaye dukkan abin da ya kamata a ce an faɗakar, kuma na tabbatar zukata wato sun samu inshirah, mun samu kuma wato jin daɗi. Ina ma dai a ce wannan lakca ta ci gaba har izuwa ko da lokacin asuba ne, na tabbatar da ba za a ƙosa ba domin babu wata alama ta ƙosawa. Amma dai saboda yanayi da kuma dama ga yadda aka shirya, to malam ya faɗi abin da Allah ya so, kuma ya yi jimlatan wa tafsilan akan abubuwan da ya kamata a faɗakar musamman akan wannan maudu'i da ya ƙirƙiro shi yanzu, kuma sannan ya yi magana akan sa wadda maganar kuma kowa ya fahimce ta. Alhamdulillahi game da wannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba ɗan adam samun kai a cikin wannan doron ƙasa. To a dukkan yanayi wato da ɗan adam ya samu kansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi akan wannan domin ya jaraba shi mai zai aikata, kamar yadda malam ya kamala a cikin kissar Bani Isra'il. A ƙarshe da ake ganin kamar Fir'auna ya gallazawa al'umma, har Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salam domin Fir'auna ya saki marar wayannan Bani Isra'ilawa da yake azabtar da su. A ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya kauda Fir'auna daga doron mulki da ikonsa da iyawarsa da ƙarfinsa, ba tare da wai wata dabara ta ita na su Bani Isra'ila ba. Wannan shine abin da zai nuna maka cewa duk wata wahala da duk wani matsi da duk wani zalunci na azzalumi, kamar yadda ya gabata a faɗakarwa ta malam, yana da lokaci. Sai dai wannan lokacin kuma Allah shi ya bar wa kansa sanin yaushe ne ƙarshe. Ɗan adam kullum abin da yake lissafi shine abubuwa na daɗi da abubuwa da ake ce magairu za ta shauka, wanda za a samu bilis. Amma shi a tunaninsa idan jarabawa ta zo kullum ƙoƙari yake lalle ne ya fita daga cikin wannan wato recession.
Na'am, haka ne, Allah yana sane. Dole ne wannan ƙa'ida ce ta Allah subhanahu wa ta'ala a doron ƙasa ga bayinsa cewa za mu jaraba ku har mu san suwaye masu ƙwazo a cikinku, kuma za mu jaraba, wato wannan jarabawar da ita za a tantance, a sheƙe, a rairaye, a fitar da ƙwaya daga cikin tsakuwa. Allah ya jarabci waɗanda suka gabace mu saboda mai? Saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nuna misali ya tabbata akan abin da ya faru ga annabawa, kan abin da ya shafi mulki da malam ya fara magana a kansa, ni'ima da Allah yake bayarwa, ko kuma ilimi ko wadata, wanda abubuwa ne guda uku dole za ka samu duk ragowar ‘yan amshin shata ne akan waɗannan mutane guda uku, imma dai sarauta ko kuma ilimi ko kuma wato wadata. Wayannan su ne jagororin tafiya a doron ƙasa. Tun da Allah ya halicci duniya, ɗan adam yana da ƙishirwar buƙata akan waɗannan jagorori. To kowannensu Allah subhanahu wa ta'ala ya ara masa lokaci ne domin ya aikata aiki da zai samu yardar Allah, kuma iya damar da Allah ya bashi zai iya samun yardar Allah, ya samu ƙololuwar wato aljanna mafi ƙololuwa, ita ce aljanna firdaus, idan ya bi Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata. Sai dai kamar yadda ya gabata a cikin lakca mun ji mutane ba su taru sun zama ɗaya ba, kowanne a cikin waɗannan gidaje manya guda biyu to sun raba gida biyu, akwai na kirki, akwai kuma marasa kirki. Wanda kuma ku sani cewa duk wata dama da Allah ya baka a doron ƙasa a cikin ni'imomin da Allah yake bayarwa, to wannan jarabawa ta ishe ka, daidai take da ita waccan jarabawa. Abin da yake nufi, malam ya ɗan hakaito wani abu a cikin abin da ake magana na infaq, ciyarwa ga waɗanda Allah ya ba wadata. Ya ce kar ku yi tsammanin wannan ciyarwa fa ta tsaya iya dukiya ko abinci, ta shafi dukkan wata ni'ima, ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurkata ka da ita. Hatta da wa'ancan wa'anda suke ‘yan amshin shata, talakawa kenan, wa'anda ba sa ɗaya daga cikin wannan kili guda uku, to su ma Allah ya azurta su da ni'imomi, amma ba lalle ba ne su gansu, saboda mafiya yawa ido abin da yake ganin ɗaukaka da martaba shine ɗaya daga cikin wa'ancan guda uku. Amma banda haka, lafiya da Allah ya baka, da ji da gani da Allah ya baka, da harshe da Allah ya baka, da jiki da za ka yi motsi kai shiru, wannan ni'imomi ne waɗanda idan ka auna su da waɗancan abubuwa na baya, musamman wadata da aka fi so a cikin rai, to za ka ga wannan wadatar da Allah ya sa da ɗaukaka da inshirafi na nafs da ƙarar na nafsa a cikinsu ya yi kusan kuma ya gogayya da waccan wadata da ake tunani na abin duniya. Domin da za ka rasa ido ko ka rasa kunne ko ka rasa wani abu daga cikin wato sassan jikinka, da Allah zai hore maka duniya da abin cikinta ka bayar, da Allah a guje za ka bayar. Ɗan misali kaɗan, akwai wata rana wani babban mutum, Allah ya ba shi wadata, sai aka samu wato a kwana a tashi wata rana sai aka samu matsala wato ta ido a tare da shi. Aka kai shi asibiti, sai aka faɗi wani kuɗi mai nauyi za a fitar da shi. To shine sai waɗansu daga cikin 'ya'yan suke ganin kai, gaskiya in aka fitar da wannan kuɗi a cikin dukiyarsa kamar su za su yi asara, yaushe za a yi haka? Shi kuma marar lafiya yana kwance, ya ce kai dan kaza kaza, ya narka wata ashar, ya ce gaba ɗaya idan dukiyarsa za ta ƙare gaba ɗaya sai da komai a je a yi, wato kenan idan da ku ne za a ce ku nemo kuɗin ba za ku iya ba. Kuɗin nawa ma kuna cewa wai sai da yadda ku abin zai yawa, an kashe kuɗi da yawa. Akwai wanda suka ce kawai kamata a je Freedom tunda akwai masu taimako bayan Allah. Shi fa mawadacin ne, amma a je kafofin yaɗa labarai a ba a nemi gudunmawa da za a taimaka wa bas, kuma gashi mawadaci. Yanzu wannan ni'ima da Allah ya yi maka, ya yi min misali, ya muke kallonta? Allah ya baka ji, Allah ya baka gani, ko mun tabbatar ido da kunne da baki da sauran sassa da Allah ya azurta, kowanne ni'imar da Allah ya a cikinta ba ƙarami ba ne a tare da mu. To duk Allah ya jarraba mu da wannan, kamar yadda malam ya gaya mana, domin ya gani me za mu aikata.
Mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a cikin dukkan wata dama da Allah ya bamu. Kar mu zura ma masu wadata mu ce ai su marowata ne. To kai kuma wancan ni'imar da Allah ya baka ta ji, kai ni'imar da Allah ya baka ta gani, bakinka yaya kake sarrafa su? Ni'ima ce da ake so ka sarrafa ta, inda ma ka samu yardar Allah zaka iya samu gidan aljanna wato mafi kololuwa. Allah ya azurta mu da sarrafa dukkan ni'ima a bisa neman yardar Allah. Sannan kuma wato a cikin abin da malam ya faɗakar da mu wanda ya kamata mu duba cewa babu wani abu ko da zai zama dawwamamme. Idan ita wannan ni'ima ce ta mulki, ko kuma ni'ima ce ta wadata, ko kuma ni'ima ce ta ilimi, to duk kowane abu, musamman ma abin da ya fi dawwama shine ni'ima irin ta ilimi. To amma mu sani cewa dukkan waɗannan masu gushewa ne, ko dai ka gushe kai ka bar su, ko kuma su su gushe su barka, musamman ma mulki da kuma dukiya. Wayannan kowa ya gani, kamar yadda malai ba mu misalai da dama daga cikin wayanda da sai dai su bayar, amma yanzu inda za a ba su to zaka ga layi ma za su shiga. Duniya kenan. Wannan domin ya nuna ma mu matasa, matasa kai da sauransu, ko ma muna cikin su dai, alhamdulillahi. Mu sani cewa wannan duniya kar ta maka dodo. Da na gaba ya kamata mu gane zurfin ruwa. Mafifitan cikin mu su ne waɗanda Allah ya azurta su da ɗaya daga cikin kowace irin ni'ima ce, ya tsaya ya gode wa Allah akan cikin wannan wato ni'imar da Allah ya bashi. Sannan Allah ya yi alkawari kuma zai tabbatar masa da ita, zai kuma dawwamar masa da ita, zai kuma sa albarka a cikin abin da ya rage masa na rayuwa. To yan uwa masu girma, ko shakka babu malam ya faɗakar da mu, ya yi tsokaci mai girman gaske wanda muke ƙishirwar buƙatar irin waɗannan bayanai a irin wannan lokaci. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, ko mu kuma Allah ya azurta mu da ɗauka da kuma aiki. Allah ya sa a ga gyara da canji. Sannan kam abin da ya shafi al'amura irin na tsayawa akan wato sunna a cikin komai, to wannan shine zaman lafiya kawai. Zaman lafiya shine a dawo kan tafarkin Allah. Wallahi kamar yadda malam ya faɗa, dukkan ragowar mutane na kowane sassa na duniya babu zaman lafiya, ba natsuwa a tare da su in dai ba bin Allah da manzansa ba suka yi a cikin tsarin gudanar da rayuwarsu. Wannan ƙasashe da ake ambato kamar super powers ɗin nan da sauran ƙasashe waɗanda suke tare da su, za ka ga fitintunu kaɗan daga cikin abin da malam ya kawo wanda zai nuna maka cewa ba sa cikin kwanciyar hankali. Domin mu yanzu da za a ƙaƙaba mana wani abu mai kama da irin wannan abin da suke ciki na ‘yanci, musamman da za a fito mutum yana makawama da ‘ya'yansa, za ka ga wala Allah waɗansu ma sai su hijira su bar ƙasan ma saboda damuwa da kuma ɓacin rai, ko kuma mutum wata cuta ta kama shi idan ya kwamfiya da addininsa, ga abin da addini ya umarce shi, amma kuma a zo a ƙaƙaba masa abin da ya yi saɓani da addini kuma a ce dole sai ya bi shi. To sai mu gode wa Allah, Allah ya yi mana ni'ima a cikin wannan ɓangare, ba mu da wannan, duk da cewa ana fusgan mu, ana yaƙan mu indirect. Amma to ta ina ne za mu mai da martani? Shine mu koma littafin Allah da sunnar Manzon Allah, mu kama iyalanmu, mu kama mu kanmu, mu tsaya akan gwadabe madaidaici. Wannan shine za mu ceci kanmu da iyalanmu da dukkan wanda suke bayan mu daga. Sannan abu na ƙarshe kuma da zan faɗa shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Dukkan mutumin da Allah ya masa wata baiwa, to ko shakka babu ya sani cewa wannan baiwar samun ɗaukakarta da kuma ƙara birin ƙasarta da dawwamarta shine komawa kan tafarkin Allah. Amma idan mutum ya yi hannun riga da barin ambatan Allah, da barin shiriya, da barin tafarki madaidaici, to wallahi zai rayu ne a cikin wahala, a cikin wato damuwa, a cikin ɓacin rai. Allah kaɗai shi ya san adadi da kuma nauyin damuwar da take tare da shi, gwargwadon adadin laifinsa da yawan gocewarsa da karkacewarsa. Wannan misalai sun tabbata. Idan mutane suna so su samu natsuwa, to shine su koma ga Allah.
A wajen komai su bauta wa Allah, su kaɗaita shi, su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin komai nasu, a siyasarsu, a sana'arsu, a kaiwa da komowarsu, a cikin kulle-kullensu, a cikin dukkan al'amuransu na yau da kullum. Idan suka bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama za su samu kwanciyar hankali da kuma natsuwa. Sannan duk abin da suka sa a gaba idan ya tabbata, walillahi alhamdu, in ma bai tabbata ba, Allah ya tabbatar masu da shi a cikin ma'auni. Kamar irin da'awa irin ta malam ita ake buƙata a yanzu. Abubuwa za mu bi su ne a hankali. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san yaushe ne za su tabbata. Annabi Musa da ya roƙi Ubangiji cewa ya Ubangiji, ga halin da Fir'auna ya kasance da shi da jama'a, aka ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, a ƙarshe an karɓa muku, amma fala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamun. Kaga malamai suke cewa tsakanin wannan lokacin da aka yi addu'a ɗin nan da lokacin da ijaba ta sauka ya kai kusan wato tsayin lokaci mai tsawon gaske. To da yake akwai imani, babu garaje a cikin al'amari. Amma mu yanzu take yanke za ka je ai azzalimi yayi kaza, to kai kuma me kake yi? Ubangiji ya jaraba ka da abin da ya jaraba ka. Yanzu kowa bakinsa ya koma, mun tsuke bakunanmu a lokaci kaɗan. Ɗazun na faɗa a cikin hutuba na Juma'a yau, nake cewa kwana 25, na yi wani calculation zuwa yau, Allah subhanahu wa ta'ala ya canja mana environment. Daga 25 matsalar da muke ciki zuwa yau ta sauka wajen kusan kashi 35 cikin 100. Wannan kuma duk kowa ya koma ya yi shiru. Me yasa ba za mu gode ma Allah akan wannan ba? Musamman yanzu idan ka ɗauka kayan masurufi, Allah subhanahu wa ta'ala da ya jaraba mu da irin tsadar rayuwa, yau an samu kai a cikin sassauci. Wannan sassauci ya kamata mu daɗa godiya ga Allah, mu kalle ta, ba kullum kuka za mu dinga yi ba. Mun sani cewa in kai kwamfiya da baya, to ai ba haka ba ne. Yau yau din ita ce yau, kuma a yau ake so ka bauta wa Allah a inda Allah ta'ala ya aje ka a lokacin da kake a yanzu, ka kuma yi ƙoƙarin koyi da abin da ya tabbata a bisa tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ya saka mu malam da alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mana shi, kuma Allah ya kai shi gida lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi damar da zai sake dawo mana domin ci gaba da irin bamu irin wannan shawarwari da faɗakarwa da nasihohi. Allah subhanahu wa ta'ala ya riko da hannayen dukkan malamanmu na sunna da wato sauran musulmi baki ɗaya. Allah kuma ya warware mana matsaloli da muke ciki a cikin wannan ƙasa da dukkan ragowar ƙasashen musulmi. Allah ya yi jagoranci, ya riko da hannayenmu baki ɗaya, ya gafarta mu magabatanmu. Allah ya samu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah. Malam, jazakallahu khairal jaza, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Mun ji ainihin ta'aliki dangane da abubuwan da malam ya tattauna a kansu daga bakin ɗaya daga cikin limamanmu na wannan masallaci, Muhammad Sani Abubakar hafizahullah. Duba da kan cewa waɗanda aka ware a waɗanda za su yi wa malam ta'aliki akwai Malam Awwal Adam hayyakallah, wanda kamar yadda labari ya zo kan cewa bai ɗan ji daɗi ba, ba shi da lafiya, shine ba a ga halartarsa ba. To amma dai kuma labarin kamar yanzu yanayi ya so ya warware yanayin labarin, ga kuma malam nan na hango shi ta ɓangaren ofis ɗin liman. To duk da lokaci ya ja, tunda ina jin sauƙi ya ji ko muhimmancin abin ne ta maza ya ƙarfin hali malam ya ɗan daddagara ya samu ya fito. Da haka za mu ɗan ba malam ko da minti 5 ya ɗan ce wani abu. Daga nan wajen kuma sai shi wanda a munasabarsa ake wannan laccar, Malam Saifullahi, mu zo mu ji kalimatu shukur wa taqdir daga bakinsa. Sannan kuma za mu koma wajen alaramma Malam Ridwan ya yi mana addu'a, shikenan sai mu yi sallah kuma mai fatan Allah mai da kowa gida lafiya. Malam, falyatafaddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين النبي الأمي وعلى آله وأصحابه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم داود علمني ويا فهيم سليمان فهمني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Neman afuwa, na san isar da uzurina da yanayi da kuma abin da ya faru. Kalma ta farko, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa falala da ni'imomi a cikin rayuwarmu a kowane lokaci. Daga cikin ni'imar Allah da falalarsa mafi girma, kasancewar mu muminai, kuma bayan imani muka samu kanmu a irin wannan muhalli na duk inda ake faɗar abin da Allah yake so, manzansa yake so, mukan yi ƙoƙari mu halarci wannan guri. Abin da ya rage mana shine idan mun ji ma'aikata. Na san babban malaminmu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, Allah ya ƙara masa lafiya da imani, bisa jajircewa da taimako da ake wa addini. Ban halarci abin da ya faɗa ba, amma dai na san abin da ya faɗa zai zamo khairan gare mu duniya da lahira. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Rana ita yau a nan muka ce ya so ya zo, uzuri ya faru, amma insha Allahu ya ce zai biya bashi. Ashe bashin a kusa ne, dan ni na yadda tan irin sai bayan wasu lokuta sai da aka ce malam zai zo. Allah ya saka masa da alkhairi da shi da tawagarsa. Wannan aiki da suke na ƙoƙarin yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah kada ya gajiyar da su, Allah ya ƙarfafe su ga wannan aiki, kuma Allah ba su waɗanda za su magada a wannan. Sannan shi wanda aka taru saboda munasabarsa, Malam Saifullahi Garba Sani, wannan aure nasa muna sake addu'a Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya kaɗe fitina, Allah ya kaɗe hau, dukkanin wasu buƙatu duniya da lahira Allah biya mana, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, malam, jazakallahu khairan. Malam da ya mana addu'o'i da fatan alkhairi. Muna fatan Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara ƙarfin gwiwa wajen ansa gayyata da al'amura na addini. Sannan kafin na mayar da abin magana ga shi ango ko wanda aka yi laccar a munasabar aurensa, Saifullahi Garba Sani, cikin bayanan da malam ya yi a lokacin da yana gudanar da lacca, musamman kan abin da ya shafi ƙisar Annabi Musa alaihi salam, kan cewa ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah kuma ku yi haƙuri akan duk yanayi da kuke ciki na rashin daɗi. To cikin taimakon Allah mu yi addu'a tuƙuru, sannan mu yi istighfari, wanda yana cikin abin da yake kawo yaye hali na ƙuntata da ake ciki, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ce dangane da manzo sallallahu alaihi wasallam: wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai wa mutane azaba ba alhalin manzo yana raye a cikin su, azaba ta halakarwa ta gaba ɗaya. Sannan kuma muddin mutane suna nanata istighfari, Allah ba zai azabtar da su ba. Saboda haka yawaita istighfari da addu'o'i yana cikin neman taimakon Allah da haƙuri kan halin da muke ciki har zuwa ran da Allah Maɗaukakin sarki zai kawo mana ƙarshen wannan yanayin da muke ciki. Kuma al'amura sun faru a rayuwa da dama kamar ba za su wuce ba, amma Allah ya kawo ƙarshen su. Amma a haka sai muga kamar ba zai wuce ba. An yi mai tatsi ne kamar ba zai wuce ba, ya wuce. Bayan guguwar mai tatsi ne da ta zo ta wuce, an zo an yi cashless policy, kamar ba zai wuce ba, ya wuce. An yi corona, kamar ba za ta wuce ba, ta wuce. Shugaban 'yan kogo shi ma da ya ɗanyi 'yar guguwarsa da 'yar hayaniyarsa ta tsawon wani lokaci, shi ma lokaci guda da Allah ya kawo lokacin dankwafe shi, an dankwafe shi ma shiru kake ji. To yanzu in Allah da wannan yanayi shi ma na wannan season ɗin wanda ake masa taken mai rabon ganin baɗi, in Allah da za mu ga baɗin bi izinillahi. Saboda haka yanzu za mu nemi ango Saifullahi Garba Sani ya zo ya mana abin da ake cewa kalimatu shukur wa taqdir dangane da wayannan manyan malamai da suka zo suka lulluɓe gurin da gwalagwalan kalmomi da wani abin da ya kama da haka. Falyatafaddal mashkura.
A ba sai na zauna ba kan. أعوذ بالله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى أصحابه غر الميامين، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى كل من سار إلى نهجهم واهتدى بهديهم وارتفع أثرهم إلى يوم الجزاء. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya a farko da ƙarshe Mara iyaka, dukan godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mabuwayi, majibincin lamarin halittu kwata. Muna gode masa, muna sake jinjina a gare shi bisa baiwar waki da falaloli da ni'imomi da yake mana. Allah, muna neman ƙari daga gare ka, Allah ka ƙara mana. Godiya ta farko da ƙarshe, ko in ce godiya ba ta girma kuma ba ta kaɗan, amma godiyar da nake so na yi ba ni da kalmomin da zan iya yin ta. Na farko daga zuwa ga malaman da suka taru don sharrafa ni da kuma girmamawa a gare ni. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Na ji daɗi matuƙa da gaske, daɗin da ba zan iya misalta irin shi ba. A rayuwata babu abin da yake faranta min rai sama da taro na addinin musulunci, kowane iri ne. Babu shi, babu abin da ya faranta min rai sama da irin wannan, kuma bare a ce ta sanadina. Wannan kan ai abu ne da ya kamata ku taya ni farin ciki. Malamai, Allah ya saka muku da alkhairi, tun daga malaman da suka gabatar da karatu a wancan satin, Malam Khamis Nasir Ibrahim da kuma Malam Musa Muhammad Dan Kwano, da kuma malaman da suka sharrafa ni, Muhammad Gidado daga Gombe da Malam Abu Ruqayya daga Bauchi, da kuma Malam Albayan, Malam Usman Hamza Albayan da ya zo daga Abuja, da dukkanin waɗanda suka taru saboda ganin farin cikin da nake ciki su taya ni. Ina yi muku godiya. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan daidai. Abinda zan faɗa guda ɗaya ko biyu, muna tare da malam tun sama da shekara 10. Tun sama da shekara 10 nake tare da Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, kuma babu abin da muke kwankwada tun wannan lokacin har izuwa yanzu face ilimi. Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Malam yayi wasu maganganu guda biyu, ko in ce a cikin maganganunsa akwai wayansu abubuwa guda biyu, lahaza guda biyu da zan taɓa. Dangane da abin da malam yake cewa kullum malam yana roƙon Allah ya bashi kuɗi, ya sa wani buƙata ya zo gurinsa ya bashi. Wallahi mu shaida ne akan wannan. Malam ba za ka taɓa zuwa gurin shi ba ka tashi abin da Bahaushe yake cewa hannu rabbana, ka tashi haka hannu sifir, ba kai sa ba. In dai ɗalibin ilimi ne kai, za a baka ilimi kuma a baka makwanci, a baka abinci. Ina tunawa akwai lokacin da muka je muka yi karatu, ni da malam mun zauna mun yi karatu, ni da shi one in one. Mun gama karatu ƙarfe 2 na dare, malam ya ce muna jin yunwa, mu tashi mu fita. Haka muka tashi, malam ya ɗau mota ƙarfe 2 na dare muka tafi, malam ya kai mu wani restaurant da yake 247. Ina gaya maka, muka yi brush da kashushuwan kaji. Haka malam yake, kuma duk wanda yake tare da malam ya san shi. Unexpected kyauta, ba a cewa komai. Yanzu haka wani littafi ne a nan gurin, malam ya gan shi, ₦13,000 na sa a buga min littafin. Malam yana ji ya ce ba shi za a buga, a tauma da shi. An tawo min da shi, malam ya gan shi. Akwai abubuwa da yawa, wato kullum da gaske ne idan kana bayarwa ba za ka rasa ba. Sannan matsalolin da muke ciki mu ringa sa musu kadarko. Wani za ka samu matsalar shi fa ba babba bace, kamar sartse yayi kawai sai ya koma ya kwanta. Me ya same ka? Ai bani da lafiya. Me ya faru? Sartse ne. Abin bai taka kara ya karya ba. Mu yi ƙoƙari mu ringa godiya ga Allah. Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata mutane su sani game da malam, amma insha Allah mun bar wa lecture gobe in Allah ya so ya yarda. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Akwai mahaifina Alhaji Garba Sani yana zaune a gurin nan. Akwai mahaifiyata Ummu Habiba Muhammad tana zaune a masallacin nan a yanzu haka. Dukkaninsu su ne abin da na fi alfahari da su duniya da lahira, saboda akan mazhaba ta ilimi muka same su. Mahaifina har yau yana zuwa masallacin nan ɗaukan karatu, malam shaida ne akan haka. Mahaifiyata har gobe Asabar tana tafiya ta je ta nemo karatu. So that idan muna da manufa a rayuwa za ta cimu, za mu samu kowane irin farin ciki muke da buƙata. Allahumma dai mu yi ƙoƙari mu dogara ga Allah, kuma sannan mu sa manufar ta zama mai kyau. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
So, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun ji kalmomi na godiya daga bakin ɗan uwa Malam Saifullahi, kuma ɗaya daga cikin makusanta na Malam Yusuf Musa Asadu Sunna. Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure nasa. Yanzu abin da ya rage mana, za mu rufe wannan taro da addu'a daga bakin alaran Malam Ridwan Ibrahim. Falyatafaddal mashkuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa dukkanin bayan Allah da suka taho daga nesa da kusa da alkhairi. Wani abu da muka 'Yan uwa suka gabatar, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa shiga cikin zukatanmu, ya ba mu damar aiki da wannan nasihohi da aka yi mana. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, Allah kuma ya kare mu da dukkanin ababen ƙi na zahiri da na ɓoye. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara taimakon addininsa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara taimakon mu, ya tsare mu da dukkanin sharri masu sharri da kaidi masu kaidi da makirci masu makirci. Malam da ya taso daga nesa, Allah subhanahu wataala ya sa ya koma masaukinsa da gidansa lafiya. Mu ma Allah subhanahu wataala ya koma da mu lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نسألك اللهم يا حي يا قيوم، نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.